Haji shine sallah. Muna ta roƙa Allah subhanahu wataala ya sa ya ɗora ni akan daidai, akan harshe na akan daidai, raba da faɗan ba daidai ba. Allah kuma ya sa abin da zan faɗa zai amfane mu, ya amfani mutane masu kallon masu social media a duniya gaba ɗaya, da mutanen da suke cikin garin Wase wanda suke saurara ta. Taro ne na mata wanda mun sani mu ne iyayen al'umma. Idan ba ma nan babu al'umma. Mun san cewa mu ne masu ciki, mu ne masu goyo, mu ne masu tarbiyyar yara. Yau muna daga cikin wayanda idan muka yi rintsi muka ce za mu gyara kanmu, al'umma za ta zauna lafiya. Idan muka ɓata, mun san cewa mun ɓata al'umma. Wannan yana cikin dalilan da nake so mu gane cewa al'umma ta samu nakasu ƙwarai da gaske. Nakasun nan da muka samu, yau za mu ɗauki wani topic da za mu yi cikin abubuwan da yake addaban mata, wanda idan kika gani aure ba shi da kima, ba shi da daraja, to kin sake layi ne. Cikin abin da za mu duba yau, za mu duba wanda lokaci ya ba mu mu faɗa, wanda bai ba mu ba kuma mu yi haƙuri da shi. Akwai abubuwa kamar haka: zina da illolinta. Shine abin farko da nake so mu ɗauka mu gani, zina da illolinta. Muna ganewa? Akwai abubuwa da yake damun mutane da yawa. Akwai fyaɗe da illolinsa, luwaɗi da maɗigo da illolinta, shaye-shaye da illolinsa, akwai ta'addanci da illolinsa, akwai safaran mata da illolinsa. Amma yau cikin abubuwan da yake damun wannan society, da yake sa muke samun nakasu, da yake sa abinci yake tsada, wannan society da muke ciki, da yake sa ba ma zaman aure lafiya, da yake sa iyaye suke baƙin ciki da 'ya'yansu, da babakere da handama a cikin al'umma, masarauta a samu matsala, gwamnati a samu matsala, duk wannan a samu matsala, fushin Ubangiji ne. Fushin Ubangiji ne. Wannan fushin Ubangiji da muke magana ya shafe ni, ya shafe ku. Matukar za mu gyara, matukar za mu gyara, to za mu samu ribar rayuwa. Allah subhanahu wataala yana cewa inni laghaffarun liman taba wa amila wa amila salihan thumma irtadaw. Ya Allah na ya Allah subhanahu wataala shi mai gafara ne ga wanda ya tuba, yayi aiki na ƙwarai ko sannan ya shiryu. Allah shi mai gafara ne. Muna ganewa? Duk abin da kika ji an faɗa yau tsakaninki da ubangijinki, idan har akwai matsala tsakaninki da ubangijinki, to dan Allah sirri ne tsakaninki da Allah, ki koma ki tuba mai kyau, ki istighfari, ki kaskanta da kanki, ki yi sujada, ki gaya ubangijin da ya hallace ki, ki nuna wa Allah subhanahu wataala you get to turn a new leaf, zaki gyara, wallahi Allah zai tsaya mana. Amma yau idan muka wayi gari kina ganin kamar kina ganin kullun kina ganin wata riganta ya ɗagu, kina leƙa ta kina ganin gulma, to shine matsalar. Amma idan kika ji tsoron Allah, kika gane cewa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya dakon addini ya kawo, shi ma yana neman gafaran Ubangiji aƙalla ba a ƙasar ba so 70 zuwa 100 a rana. Muna ganewa? Shi da aka gafarta masa abin da ya na gaban ma duk an yafe masa, wanda ya dakon addini baɗaɗin Allah subhanahu wata'ala, shi ma yana neman gafaran Allah. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana sallah da daddare kafansa sai ya kumbura. Ta tambaye shi, ashe ba an gafarta maka ba? Yace shi ba zai zama bawa mai godiya ba. A hakan sallan da yake gode wa Allah ne. Ke kuma azahar din ma baki yi shi da kyau ba, la'asar baki ba, magariba baki mai kyau ba, isha'in baki ba, sannan an zo an waye gari sallan asuba ma babu kyau. Yau mun waye gari zafi ne dan kaɗan, wannan ba a kai mu kabari ba wallahi. Ba a yi maganar jahannama ba, ba a yi maganar tsayuwar kiyama ba, duk wannan ba a yi ba. Amma kina ɗaga hijabi, kina buɗe jiki tsirara, kina cewa zafi kike ji. Wasi akwai zafi ne? Wallahi ki kimanta da kwanciyar kabari. Wannan hijabi da zaki rufe jikinki suturar ki ce, mutuncin ki ne, kimar ki ne. Matukar baki san darajar jikinki ba, mala'iku suna tsine miki, akwai matsala. Kafin in fara cewa komai, abin da za mu gane shine cikin goron sallan da zan bayar kafin mu dora, mun gama Ramadan. Da yawa daga cikin mu Allah ya sa mun gani har mun kai wannan lokacin cikin niman Ubangiji, ba dan mun isa ba, ba dan mun kai ba. Da yawa daga cikin mu yanzu suna kabari, su kuma sun tafi. Wasu kafin Ramadan suka tafi, wasu a cikin Ramadan suka tafi, wasu ranar sallah. Wataƙila ma a cikin mu yau akwai masu tafiya, wataƙila ni sai Allah kada ya bar kansa sani. Mun gane wannan? Now, cikin abin da muka sani, Ramadan kowa ya kamata ya sani cewa wata ne wanda ta bambanta da duk watanni. Wata ne na sharan fage zuwa aljanna, wata ne na sadaka, wata ne na kyauta, wata ne na tausayi, wata ne na ziyara, wata ne na nuna bajinta, wata ne na kyautatawa a gidan aure. Muna ganewa? Wata ne na haƙuri, wata ne na juriya. Wannan watan mun koyo abubuwa da yawa. Wata ne na kama kai, wata ne na nutsuwa, wanda a cikin wannan wata na Ramadan Idan kika je inda gidajen karuwai yake karkar, ki je ki duba, su ma sun daina samun kasuwa. Haka ne? Saboda an shiga wata mai tsarki, su ma zina an daina shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Now, ashe zinan sun san akwai illa. Ƴan luwaɗi sun daina, ƴan maɗigo sun daina. Muna ganewa? Now, kin zo kin zama mutumiyar kirki, za ki zo cikin masallaci da Kur'aninki da tafsirinki, za a zo malamai bila adadin suka yi wa'azi. Bayan wa'azin da malamai suka yi ciki da bai, ko ina malamai sun yi wa'azi. Ki buɗe rediyo ki ji wa'azi, ki ɗago wayanki ki ji wa'azi, ki kalla TV ki ga wa'azi, satellite ki ga wa'azi, ko ina wa'azi. To mu sani cewa ba mu da hujja a gaban Allah subhanahu wataala. Allah ya kawo mu duniyar da za a ce mana Allah ya ce, fiyan halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ba mu da hujja. Muna ganewa? Wallahi ba mu da hujja. Abin da nake so mu sani shine, a lokacin da kike so ki gane cewa Allah subhanahu wataala ya karɓa ayyukanki, yaya za ki gane Allah ya karɓa ayyukanki? Duk abin da kike yi mummuna kin daina. Duk aikin da kike yi mummuna kin daina. In kin daina aikin da kike yi mummuna, to alhamdulillah, aikin ki ya karɓu kenan. Amma matuƙar baki daina aikin da kike yi mummuna ba, ki rubuta ki ajiye, kina Allah Allah ranan sallah ya zo ki ɗinka tsirarar kaya ki fita, kina Allah Allah ranan sallah ya zo ki haɗu da saurayinki, kina Allah Allah ranan sallah ya zo ki koma shan sigari, ki koma shan wiwi, ki koma shan ganja, ki koma shan cocaine, ki koma shan what do you call it, syrup. Duk wa'annan abubuwan kina so ki koma shan, to akwai question mark a azumin ki wallahi. Akwai kalman tambaya. Wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura shedanu, ya buɗe ƙofofin aljanna, ya rufe ƙofofin jahannama. Wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ‘yanta bayi. Wata ne wanda aka saukar da Alkur'ani a cikinta. Wata ne wanda ake ganin Lailatul Qadari a cikinta ɗaya tilo. Wata ne wanda ya fi dukkan watanni. A cikinsa ake samun daren da ya fi dukkan darairaki. Duk wannan baiwa da Allah ya miki, a ce wai kin waye gari yau an shiga Shawwal kuma kin zubar, ke karan kinka kin sa akwai matsala. Ai yanzu by now sai dai a ce, "Oh Allah mai iko, tun da aka yi Ramadan ɗin nan wannan matar tana tsaya gidan aurenta. Tun da aka yi Ramadan ɗin nan kuma shikenan wallahi ta daina faɗa. Tun da aka yi maganar Ramadan ɗin nan in an fara gulma sai ta tashi." Ke karan kanki in aka miki haka, da ikon Allah da yardan Ubangiji Allah ya karɓa ayyukanki. Amma matuƙar kina Allah Allah ki koma, ki koma, ki koma kallon fina-finai na batsa, ki koma saurayi yana danne ki a lungu, da aurenki kina bibiyan maza, da aurenki kina abin da bai dace ba, to tabbas akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Wannan ya kamata ki gyara. Sharan fage ne. Mutuwa ba ta knocking, mutuwa ba ta tura SMS, ba ta turawa. Tana da wata irin suffa mutuwa, ita ba ta aike, ba ta aike, ganin ta ake kawai diran mikiya. Kuma wallahi dukkan mu nan babu wanda Allah subhanahu wataala ya masa alƙawarin aljanna. Muna ta lalube ne a haske, muna ta lalube ne a haske, muna ta roƙon Allah subhanahu wataala ya yarda da mu. Bakin mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa kuffa alaika hadha, mu kiyaye harshe. Harshen nan yana cikin abin da zai halaka mu. Allah ya ba mu amanan jikukunan mu nan da ya ba mu, ya sanya mana ibada. Duk abin da aka ce mana ibada ne, dole mu mai da hankali wajen son Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Menene ya kamata na son Allah? Shine kyautata niyya. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, innamal a'malu binniyat, sani dukkan ayyuka sai da niyya. Niyyarki shine zaki kyautata shi. Matukar niyyarki na sharri ne, na bala'i, na masifa, to tabbas kin ja ruwan tafa kanki. Wannan niyya idan kina yi don ki ga wata ne ta yi abin alkhairi, kina yi mata kyashi, kina son ki don a san ke ma kina irin shi, to aikin banza ne. Abin da zaki shine ki kaskantar da kanki, yi niyya tsakaninki da Ubangiji. Wannan aiki, ran da aka ce kin kwanta kin mutu, an ɗauke ki an kai ki cikin kabari an kwanta da ke, to a ranar aikin gama ya gama, daga ke sai wannan ɗan rakiyan aikin. Ranan da Munkar da Nakir za su zo, yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma tallahu bi qalbin salim. Ranan da dukiya da 'ya'ya ba za su amfane ba sai wanda ya zo gaban Allah da kyakkyawan zuciya. Wannan zuciya da nake faɗa, kin je cikin kabari sai an tambaye ki. Shi Allah ba azzalumin sarki ba ne sai wanda ya zalunci kansa. Dole ki zauna ki gyara ayyukanki wajen jin tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki kyauta na niyyarki wajen tsoron Allah. Zaki sadaka, mijinki idan zaki bashi kyauta, babu ruwanki da ko yayi aure ko bai yi ba. Ba za ki zo ba ne dan kin masa alkhairi, ran da ya aure ki ce, "Wallahi da na aure shi ba komai." Wannan yaran mu ne kullum. Sai ki ji kina ce, sai ka ce ke kika haife shi. Na aure shi ba shi da komai, tare muka arziki. Arzikin ki ne ran da aka haife ki daban da ran da aka haife shi.
Mamanki da babanki daban, idan da aka rubuta arzikinki da nashi daban. Ta yaya zaki ce da tare kuka yi arzikin? Arzikinsa ne ya zo daidai da naki, amma ba tare kuka yi arzikin ba. Ba ki isa ki ce babanki ya masa ba, dama Allah ya rubuta akwai rabansa a jikin babanki. Matukar kin san wannan, kin yarda da Allah. Kuma ba inda aka ce miki wai dan na miki alkhairi ko kin min alkhairi ba za mu iya samun saɓani ba. Abin da kika yi min na alkhairi, wannan matsayinsa daban. Abin da na miki na alkhairi matsayinsa daban. Mu kula da gori, wannan yana cikin abin da yake bata ayyukanmu. Mun gane wannan? Kin gama alkhairi, kin gama yawa mutum alkhairi, Allah ne ya nufa ya kai kasansa a jikinki, amma kuma sai ki zo ki dawo baya kuma kina faɗan maganganu da ba shi ne ba, ki ɓata ayyukanki. Wannan matsala ce. Mun gane wannan? Now, cikin ikon Allah, idan kika duba kika gani da lokacin misali yadda ake wulaƙanta mata, ake wulaƙanta mata, mata ba mu da daraja. Duk duniya babu inda ya ba mu kima da daraja da martaba irin addinin Musulunci. Wannan addinin Musulunci ya haramta mana zina, yana daga cikin manya-manyan kaba'irai. Ya haramta mana zina, ya haramta mana shan giya, sata, luwaɗi, maɗigo, abubuwa da dama ya haramta mana. Amma yau ana fito na fito da Allah ana yi. Yau da mutuncinki mace wanda Hindu, Allah ya ƙara mata yadda, lokacin da ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, da aka ce kar a yi sata, kar a yi zina, kar a yi wai ayin Allah zai ta mubaya, buɗan bakin da ta ji mamaki a lokacin jahiliya ma su mata a wannan lokacin ta ce mata ba sa zina. Tana jin mamaki mace musulma za ta yi zina. Wallahi Hindu ta yi mamaki ya za a yi mace ta yi zina. Amma ke yanzu kin mai da zina ado, a danne ki a cikin mota da daddare, ya ɗauke ki a titi, ya kai ki bakin titi. Ana nan akan zina, ya ɗauke ki ya shimfiɗa zani a kwata, ya ka ce wata akuya, wata dabba. Ai wannan ba abin da ya raba ki da dabba wallahi. Ke da aka miki gata, za a biya sadakinki, za a yi siga, ga waliyai, ga wakilai, ga shaidu, a kai ki gida ɗakinki, ɗakin ma tukuna dan a gaya miki aure yana da kima, yana da daraja. Ɗakin bayan an rufe sama an sa winduna, ba bari haka ba, sai da aka sa miki labule, sai da aka sa ki a ƙofa a kulle, aka yi uwar ɗaka aka kulle tukuna kafin ya sadu da ke domin sirri. Saboda kina da kima da daraja, ke ba dabba bace, kina da kima. A kai ki tukuna a raka ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan ma kar a kai ki aure a je ana maganganu a ce an kai ki aure a wata irin siga da ba shine ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a kai mace aure, a nuna alamun an yi aure, a nuna alamun an kai an yi aure. Haka ne nema namiji zai zo ya neme ki. Yaya neman da zai zo ya neme ki tukunna? Neman da ɗa namiji zai zo ya neme ki tukunna sai da aka faɗa. Al'auranki amana ne, idonki amana ne, harshenki amana ne, kunnenki amana ne, jikinki karkab amana ne. Wallahi billahi kowane ɗaya cikin su sai sun kawo shaida gaban Allah. Ashe ba za ki ji kunya ran da al'auranki za ta zo tana jera mazajen da suka yi zina da ke ba? Aka miki gata, iyaye suka haife ki, suka miki mutunci da kima da daraja. Aka zo ranar aure, suna ta addu'a Allah ya baki mijin aure na gari, mai tsoron Allah, mai bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda za a haifi ƴaƴa nagartattu da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su. Idan muka duba muka gani, in muka wayi gari bayan an zo an yi aure, idan aka hayayyafa, idan muka hayayyafa a gidan aure, ran da yaron ki ya zama nagartaccen ɗa wanda ya isa, yaron da ake ganin shi a society, ake ba ake kambama shi, yaro da ya zama yaron kirki ne, wanda ke da ni da dukanmu da muke nan, in ya wuce za ce la ga dan wace, ai maƙotan wata ma ta yi ƙarya ta ce la da baban shi da babana ƴan wani, saboda mutumin kirki ne. Baban shi a gida shi ma yana ƙafafa, yana alfa, sai ki yana ce ɗana ne ai, ɗana ne ai, saboda yaron kirki ne. Amma duk lokacin da ya lalace, ce miki zai ga ɗanki can a police station an kama shi, ga ɗanki can na gan shi a titi yana shaye-shaye, lalataccen ɗa ɗanki ne. Amma irin wayannan ƴaƴan muke so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da su, irin su ne? To sai kin gyara auren. Wani irin aure zaki? Abubuwa da dama suna taɓa auren mu. Ba kawai kafafa kawai zaki je ki aure kowa a kama shi a ce shine mijinki ba, ba shine ba, ba kowa ba ne miji wallahi. Shi yasa ake samun uwa da uba na gari. Ta yaya za a samu uwa da uba na gari? Muna ganewa, mu sani cewa tun fil azal, tun farko da Allah subhanahu wataala ya halicci sammai bakwai, ƙasai bakwai, ya halicci Annabi Adam a ƙarshen halitta, da ya tashi an bashi aljanna, an yi komai, amma da ya zauna zai bashi Nana a Hawwa'u a matsayin ta na mace, ya ɗauke ta daga aƙarƙarin ƙashin aƙarƙarin na hagu ya bawa Annabi Adam. Da ya ganta ya ga halitta da bai taɓa gani ba, Zai rungume ta. Allah ne ya biya sadakin Nana Hawwa'u da kansa dan a mutunta ƴa mace. Muna ganewa? Dan kiman ƴa mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka turo shi ya warware aure, ya tsaftace aure, ya kimanta aure, ya daraja aure. Haka ne? A cikin yanayi da muke yi, a cikin wannan yanayi da ake yi, bayan kin ga inda ga mata take, ga komi, aka zo aka yi, sai aka ce ita mace kayan ƙarau ne, inji sallallahu alaihi wasallam. Kayan ƙarau ne, shi spacious. Mace ba a bata wahala. Mace ana ciyar da ita ne, a shayar da ita, a mata sutura. Mace yar gaye ce, mace yar kwalisa ce, saboda ana son mahaifanta ya natsu dan zai haifi zuri'a. Mace ana son ta a nutse saboda a ciyar da ita abin da Allah ya hore. Muna ganewa? A ciyar da ita abin da Allah ya hore. In mai kuɗi ne, ciyar da ita bisa kuɗinsa. Idan talaka ne, daidai da shi abin da ya hore, Allah subhanahu wataala ya hore. Shi yasa aka ce arrijalu qawwamuna 'alan nisa. Ko ba ka ba ne? Maza su ne sama da mata. Babanki ya goya ki, ya nema mijin kirki ya bayar, ƴaƴanki su girma, ki musu tarbiyya, su riƙe ki. Matukar ba wannan ba, to tabbas akwai matsala. Shi yasa ake jan kunne akan muharramai. Mace kin fi ƙarfin ki ga kowane namiji a titi kina miƙa masa hannu kaman jaka. Wallahi wannan ba class ɗinki ba ne, ba ajinki ba ne. Ki riƙa miƙe miƙen hannu a titi ba ajinki ba ne. Wannan mata da muke fama, ki duba ki gani lokacin da za a je, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya ce fazawwajuhu, illa ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farkon abin da ake bincika ce ku binciki addinin sa. Mai addini ba zai yi zina ba wallahi. Mai addini ba zai ja ki lungu ya taɓa ki ba wallahi, ba zai yi ba. Muna ganewa? Ku gane akwai bambancin tsakanin ilimi da addini. Akwai bambanci tsakanin ilimi da addini. Mai addini shine wanda is a no go area. In an ce mishi Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, is a no go area. Mun gane? Yana sallah, yana azumi, yana biyayya ga Allah da sunna bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana kyautata wa iyayensa, ya san darajar babba. Duk inda abun kunya yake ba zai taba bi yayi wannan ba, ba zai yi ba. Yana tunanin gidansu, yana tunanin musulunci, yana tunani, yana jin kunyan Allah, yana jin kunyan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba zai kai abun kunya gidansu ba. Zaki gan shi shi kadai a ɗaki ma ba zai iya wasa da al'aurarsa ba wallahi. Yana jin kunya saboda yana da addini, yana neman halal, komin kankantarsa yana neman halal. Ita kuma iyaye su ma suna neman nagartar da za su bayar. Sai aka gaya mishi shi ma ana auren mace akan abubuwa guda huɗu. Ana auren mace akan kyonta, ana auren mace akan danginta, akan kuɗin su, kuma sannan akan addini. Ya sake jan kunne akan addini. Ashe duka ango da amarya duka akan addini ake. Matukar babu addini, mun tabbatar da akwai matsala. Haka ne ko? Mun tabbatar da akwai matsala. Now ke kuma yanzu sai kika gani, kin ɗauki wannan mahaifa da muke gani, mahaifa ce wanda take da tsafta, take da kima, take da daraja. Wallahi matsalar kullum da nake faɗa shine mace da namiji dukkan idan suka yi zina laifi laifi ne. Amma matsalar guda ɗaya shine duk lokacin da mace ta je ta yi zina, ke kin fi samun damage. Babban matsalar shine idan kika tuba ga Allah, wallahi billahi Allah ya gafarta miki. Amma siffan Allah kenan, mai rahama ne, mai jin kai ne, al-ghafuru ar-rahim, Allah kenan. Amma ɗan adam baya ɗaukan wannan shi, saboda shi dama nakasashe ne. Muna ganewa? Ajazi ne. Muna ganewa? Kin zo ya biya sadaki a budurwa, nono ya lalace, maza sun gama lalata shi a hanya. Ya biya sadaki a budurwa, kin gama zinace, kin tuba ba, kin tuba kuma Allah ya karɓi tubanki. Kin gama zinace zinace, an ɗauko masa fanko an ka masa, wallahi ba ruwan shi da tubanki, ba ruwan shi da tubanki. Ke kawai an samu nakasu. In kin ga dama ki je asibiti, a je a yi ta ɗinke ki so dubu a asibiti, ana ɗinke ki, wallahi kin cuta kanki har abada. Mahaifanki ta samu guba wanda zai ba wa 'ya'yan da zaki haifa a cikin society. Shi yasa duk yanda zaki ki kama kanki, duk yanda zaki, kin san sha'awar ki tana da matsala, ki daina ɗaukan waya kina keɓewa kina ganin abin da ba shi ne ba. Fina-finai da ba na halal da zaki, ki daina kallon su, ki daina kallon su. Maganganu na batsa, labarin Hausa nan da ake mannawa a kunne, ki kiyaye shi. Wannan dole iyaye su sa ido wajen tarbiyyar wayannan 'ya'ya da amana wallahi da aka ba mu. Idan kina son yarki ta yi aure ta zauna lafiya, ɗanki ya aure ya yi lafiya, dole sai kin yi ɗamara. Kin ce kina jin kunya a matsayinki na uwa, ƴaƴanmu sun lalace, ƴaƴanmu ba isa a musu faɗa ba, ba wanda ya isa ya musu faɗa, sai a zo ana ta kai komo. Muna ganewa? Idan an zo za a yi wa yaro faɗa, Sai ki nuna ɗanki ne, mu bi malami makaranta a zage shi, a bi malaman addini a zage su, sarkin gari ya kira a zage shi, wani manyan unguwa su kira a zage su, hakimai su kira a zage su, limamai, kowa sai an zage shi saboda ke ɗanki kin ɗauka soyayya ne. To ɗan ma nan gaba ke ma sai ya gagare ki wallahi. Ɗan sai ya gagare ki, ba za ki iya tarbiyyar wannan ɗan ba. Muna ganewa? Sayyidina Umar wata rana wani mutum ya taɓa kawo ƙara, ya kawo ƙara, ƙaran ɗansa nan da ya ɗauko ya zo ya kawo, ya gaya masa ɗansa baya masa ladabi da biyayya, ɗansa ya lalace, ɗansa ya yi kaza, ya yi kaza, ya dinga jerawa. Bayan ya gama jera masa halayyan ɗan, Sayyidina Umar ya aika a ce a ja ɗauko ɗan a kawo. Aka ɗauko da yaro aka kawo, ana kawo masa yaro, sai ya ɗaga ido ya kalle shi, sai ya ce babanka ya kawo ƙaranka, gashi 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 abin da ya faɗa. Sai ya tambaya Sayyidina Umar, ya ce ya Amirul Mu'minin, ina da tambaya, iyaye ne kawai suke da hakki akan ƴaƴa ko ƴaƴa ma suna da hakki akan iyaye? Sai ya ce iyaye suna da hakki akan ƴaƴa, ƴaƴa ma suna da hakki akan iyaye. Sai ya ce me hakkin ƴaƴa akan iyaye? Ya ce na farko a aura musu uwa ta gari, uwa da uba na gari, shine tarbiyyar farko. Matuƙar an sake wannan layi, uwa mazinaciya ce, uba mazinaci, ba mutanen kirki ba ne, to an yi wa yara illa. Kuma wallahi mu sani akwai ranar da ƴaƴan nan za su kai ƙaran mu gaban Allah. Ranan yana zuwa ƴaƴanmu za su kai ƙaran iyaye gaban Allah. Ka je ki ku da ƴaƴan ba su san ku ba, ku kuka yi auren, kuka haɗa maniyin ku, kuka haifa wayannan ƴaƴan suka zo duniya, kuka musu, kuka gurɓata su, za su kai ƙaran ku gaban Allah dan ba su san ku ba. Muna ganewa? Ɗaya kenan. Na biyu ya ce a sa wa yaro suna na gari. Na uku ya ce a koya wa yaro ilimi. Muna gane wannan? A koya wa yaro ilimi. Yaro ya ce a gaban Sayyidina Umar, ya ce ko ɗaya shi ba a masa ba, ko ɗaya ba a maka ba, ya ce ko ɗaya shi ba a masa ba. Sai ya ce baban ya ce to wannan shine matsala. Yaron ya ce na farko ya aura masa uwa ba majusiya mai bautan wuta, ba majusiya mai bautan wuta, kun ga bata san Allah ba ma. Na biyu kuma baiwa. Na biyu ya ce ya sa masa wani sunan mugun tsuntsu, sunan wani mugun tsuntsu mai cutarwa. Ya ce na uku ya je kuma bai taɓa karantar da shi wani ilimi ba. Wa ya lalata yaron? Ashe yau 'yan sara suka da muke da su, 'yan Boko Haram, kidnapping, bandit, ashe idan aka bibiya ashe akwai matsala. Haka ne? Na'am. Idan aka zo ɗaurin aure, sadaki ana so a neme shi a halal. A halal ake so a nema sadaki. Bayan an samu mijin aure na gari, kamar yadda na yi bayanin nan, saboda 'ya'ya a haifa masu nagarta, shi mijin a nemo miji ba wanda shashasha mai cin haram ba. Kar ki yadda yarki ko ɗanka zai yi aure, a je kawai a zo a ɗauko yarinya a ba wa wanda yake kowane irin business. Yana sai da wiwi saboda yana da kuɗi kawai a bashi. Yana sata ba a san sana'arsa ba a bashi aure. Yana nan yana 419 a bashi aure. Wallahi sana'a dole sai an bincike halal, domin halal yana daga cikin abin da yake ba wa 'ya'ya nagarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk jikin da aka ciyar da shi da haram wuta ne ya cancanta da shi. Malaman na kuna mana surutu gaskiya. Duk jikin da aka ciyar da shi da haram wuta ne ya cancanci jikin. Muna gane wannan? Wuta ne ya cancanci jikin. Now, wata rana Sayyidina Umar yana da wani bawa. Wannan bawa da yake da shi yana tura bawan ya je ya nemo masa abinci. Muna ganewa? Kullum ya yanta bawan. Lokacin yana amirin mumini sai ya tura shi ya je ya nemo abinci ya kawo masa abincin da zai ci. Kullum ya kawo ba zai ci abincin ba sai ya tambaye shi, ina ne ka samo wannan abincin? Sai ya ce masa na yi sana'a kaza kaza ne na siya na kawo maka, sai ya karɓa sai ya ci. Na yi sana'a kaza kaza ne, sai ya karɓa sai ya ci. A ranan ya kawo masa abinci har ya cinye abinci tas, bai tambaye shi ina aka samo abinci ba. Sai shi bawan abin ya dame shi, sai ya ce ya amirul muminin, kullum ina kawo maka abinci kana tambaya na ina ne aka samo abinci, yau baka tambaye ni ba. Sai ya ce na manta, amma yanzu na tambaye ka ina ka samo kuɗin wannan abincin. Sai ya ce na yi aiki ne a jahiliya lokacin, na yi aikin bokanci ma wasu, da na yi aikin bokanci aiki ya ci amma ba su biya ni ba, shine suka bani kuɗin yanzu, wannan kuɗin shine na siya maka abinci da shi. Sayyidina Abubakar da ya sa hannu a bakin shi ya dinga kwakulo amai, yana ta amai kamar ran shi zai fita. Sahabbai da suke zage suka ce ya amirul mu'minin ya isa haka, kar a zo ka zo ka mutu. Ya ce idan loman ƙarshe zai fito ya zama ajalinsa, wallahi gwara ya mutu, gwara ya mutu dan a ce ya ci haram.
Ke ku haram kike ci, ki je kasuwa ki ɗauko, mijinki ya kawo ku ci. Mata magabata, idan mazajensu za su fita, in mazajensu za su fita, abin da suke gaya musu shine, ku nemo mana halal. Za mu iya haƙuri da yunwa na duniya, amma ba za mu iya haƙuri da jahannama ba. Haka suke gaya musu. Ke ko, baban wane baka kawo mana cefane ba, a je a ɗebo haram, ki ci haram, ƴaƴanki su ci haram. An yi labarin wani mutum da ya nemo kuɗin halal, ya yi, ya ciyar da kansa, ya yi aure. Wata rana ya haihu, matan tana shayarwa, ta kwantar da yaronta yana bacci, sai ta shiga ɗaki. Ta je tana abinci, za ta zo ta kawo, tana dafa wa mijin abinci, sai yaron ya tashi yana kwarara ihu, kuka yake, kuka yake, kuka yake. Da bata ji kukan ba, sai makociyarta tana shayar da yaro ita ma, sai ta tsallako da gudu, sai ta zo ta ɗauki nononta ta bayar. Mata mu sani, duk nonon da zaki ba wa yaro baki tambayi mijinki ba, haramun ne. Mata masu zuwa gidan biki, ki ga yaron mutane na kuka, ki ɗauki nono ki gangaya masa. Duk matar da take ba da nono ba da izinin mijinta ba, haramun take ba wa 'ya'yan mutane. Baban yana dawowa sai ya ganta ta ba ma yaro nono, ta fisge yaron. Jaririn yaro ne, ya matse masa wuya, sai da yaron na ya amayo da nonon nan. Ya ce da yaron zai mutu, gwara yaron ya mutu dan a ce ya ci haram. Mu ga irin illan cin haram. Wannan yana cikin abin da ya sa society ya zama barkace. Mijinki a wurin office ya ci haram, wurin sana'anki haram, mu'amalanki haram, masallaci ana aiki ayi haram. Duk abin da aka ba mu amana sai mun ci haram. Yau ashe society nan da ya lalace, ashe saɓon Ubangiji ne. Ashe ƴaƴanmu da ba su da albarka, ashe saɓon Ubangiji ne. Ashe ciyar da su haram ne da rashin ba su halal da muke yi. Kina ganin duk abin da halal kike ci, wallahi Allah zai sa miki albarka. Duk idan baki nemi abin da Allah subhanahu wataala zai baki albarka a ciki ba, to tabbas wallahi akwai matsala. Muna ganewa? Abu na biyu mai ba mu matsala shine harshe. Ba mu iya addu'a ba. Mijinki kin samu matsala da shi, sai ki ci gaba da zagin sa, ɗan iska, tsinanne, ki gulman shi a social network. Mijinki shine topic. Baki da sirri a rayuwarki kwata kwata. Ke ba mata mai sirri bace, baki da sirri a rayuwarki. Wannan tarbiyyar naki har kika koya wa yarki wannan tarbiyya, lalataccen tarbiyyar, ita ma ta koyi rashin sirri, ita ma ta je gidan aure da shi. Huɗuba idan zaki mata, sai ki mata lalataccen huɗuba, wanda a san uwa ita ce makusanciya tare da 'ya'yanta. Haka za ta tashi, za ta tashi da safe kina gulman babanta da ita, gulman kawunanta, gulman makota, gulman makaranta, gulman sana'a, ba abin da ba za ki gulma da yarki ba. Haka kika bata training, duk duniya ba ta yarda da kowa ba sai ke. Haka shi ma ɗan, ana ganin namiji ne, ba wanda zai taba shi. Shara a gida bai iya ba, wanke wanke bai iya ba, sai a ce namiji ne. Kina koya ma ɗanki aiki, ya zo ya zama namiji nagartacce wanda zai iya riƙe mata da ƙarfinsa. Sai a zo kina gana cewa wannan, sai ki jana wata baba sai ta zo sai ta ce kin mai da shi mace, wannan go tashi ka tafi abunka. Kuma dukkanmu muna zaune muna son ƴaƴanmu su yi koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴanmu muna so su riƙe mata, su rereta ta, su gaya mata mai daɗi. Tunda muke mun san Nana Aisha an tambaye ta menene halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace Alqur'ani. Allah ya ce innaka la ala khuluqin azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan halayya masu girma, halayyan haƙuri, juriya, tausayi, sadaka, kyauta. Halayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, juriya. Saboda kyauta irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana wani Bayahudi ya taɓa zuwa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tumaki da yawa, ya ce kai, tumakin nan suna da kyau. Ya tambaye shi ya ce kana so ne? Ya ce yana son shi, yana so. Sai ya ce masa to tafi da su. Ya gara su gaba ɗaya, ko ɗaya bai ɗauka ba, ya gara su ya tafi. Ya kama hanya yana tafiya, yana ta juya baya, yana kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam ko zai ce masa ya dawo. Har ya tafi ya kwana bai ga ɗan aike ba, ba aka ba. Ya tara mutanen garin karkab ya ce ku zo mu je musulunta, na ga wanda baya tsoron talauci. Saboda halinsa mai kyau. Ashe ke yau idan kina da hali mai kyau, ashe mutane za su zo su shiga addinin musulunci. Haka ne, za su shiga addinin musulunci. To kin goye yaranki a rashin mutunci, yaro zai je yi sata ya kawo ki ɓoye. Idan ya san ke uwa ne wanda za ki fito ki faɗa gaskiya, wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. Zai tsaya ya duba cewa shi ɗin nan ɗa ne nagartacce, mamansa zai yi alfahari da ke. Wallahi ko ya jawo shi ki gobe zai san maman shi maman gaske ne. Amma ina, an kai shi kin so ɗauko kuɗi kin yi beli, kin ci amanar mahaifinsa, kuma kina son wannan ɗan an jima ɗauki yarinya na gari a bashi. Ga team ɗin da muka zo da su dukan ku tambaye su, mun yanko hanya za mu zo, mun tsaya a ta Dangi, da kwanan Dangi, sai aka mun wani waya.
Tambaya ta ake, an ɗauki yarinya an ba da aure a America. Muna ganewa? Daga America ya zo, ba a san tarbiyyarsa ba, ba bincike ba, a bi ka'idar musulunci ba, an bashi. Kawai an bashi, sai ta ce idan zai sallah sai shiga ɗaki ya kulle ƙofa. Haka haka sai ta fara bi, ta fara bi, ta fahimci sallah kwata kwata bai iya sallah ba. Sallan ma yana jin kunya yi sallah, ta gani ya gane bai iya, saboda an je na America akwai kuɗi an ɗauka. Haka muke yi ba? Ke ba za ki yanzu wa'annan, wannan yarinyan idan ta zo ta haihu, ba cuta 'ya'yan ba, ba cuta ba, ba kwaɗayi ba. To wannan shine matsalolinmu. Za a ce ga namiji nagartacce, ga wannan kuma yana da kuɗi amma babu addini, bai san komai ba. Sai ki ce ana son namiji ya nema na kansa, ya nema na kansa. Soyayya bata taɓa riƙe mace ba. Mu gaya wa 'ya'yanmu gaskiya, soyayya ba ta riƙe mace, soyayya ba ta riƙe mace. Iyayenmu na da sun ba wa 'ya'ya maza nagarta. 'Ya'ya maza wani irin nagarta suka ba su? Za ki ga yana da filaye, babanki ko kakanki yana zaune a nan area misali, ga filinsa, ga gidansa. Za ki ga ya ɗauki fili ya ba wa 'ya'yansa, ga gona su je su da ƙarfinsu za su fara gona, a ba su kiwon kaza, a ba su akuya, a ba su tumaki, a ba su shanu, a ba su gona su je su. An jima a ba su filoti, da shi da abokanansa za su gina gidan da zai zauna da kansa. Saboda haka bai saba da son zuciya ba, bai saba ba. Wannan zai iya nema da kanshi. Zaki ga shi kina kallon shi ɗan ƙauye, amma ya samu kuɗi, bai iya zaman banza ba. Amma yanzu yaranmu ne muna zaune muna ganin su a gindin bishiya suna ƙirga motoci Ferrari, suna ƙirga abin ƙarya, suna fama. Haka ake kirgawa, ko ba ka ba ne? Now a cikin irin waɗannan yanayi da yaranmu suke ciki, kuma mun kasa mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yi addu'a. Sallah in an zo zaki sallah, baki iya sallah ba. Bincike in za a binciken aure, ke ce zaki hana mahaifinsa in bincike. An je an aro shashasha an kawo. Yarki ce kuma an zo aurenta 12. Wannan yau a kashe, gobe a kashe, jibi. Yarinya na miki magana kamar wata yar bariki, babu control, babu kunya, babu sanin darajar na gaba. Shi ma yaron yana nan yana haka, ana zaune ana kallo. Wai 'ya'yanmu kenan. Muna ganewa? To 'ya'ya in aka musu tarbiyya, wallahi society yana zama nagartacce. Shi yasa na ce mu sani cewa in aka yi wa iyaye biyayya, mutum ya kare al'aurarsa, ya samu sana'a daidai gwargwado, yarki ta gane cewa ba soyayya ba ce ya kama ta a lungu, ya rungume ta, ya tattaɓa ta. Kin gane cewa yarinyan ki ba za ta bi shi ba sai an ɗaura aure. Kin ja mata kunne, shi ma kin gaya masa zina haramun ne. Kin fito keke da keke, kin yadda wannan kunya na ƙaryan da ake yi, ki shaƙe mahaifinta a gabanta, ku yi doke doke da shi. Amma an jima ki gaya mata yadda ake haila, yadda ake zama, ki ce kina jin kunya. Idan akwai marasa kunya irin ki ma, babu shi a society. Ki kama mahaifinta ku yi dambe a gaban al'umma, ana ihu, ana ihu, yau ku ne nan, ku ne nan. Amma yarki da zaki tsiratar da ita daga azaban kabari, azaban jahannama, ki ce kina jin kunya ta, ba ki gaya mata bai haila ba. Akwai mara hankali irin ki? Muna ganewa? Now an samu wannan. Idan aka zo za a biya sadaki, kowa da irin yadda suke yi. Haka ne ko? An gaya mata yadda ake samun matsala. Na farko na yi bayani daga nema. Duk yanda zaki yi, ki jawo yarki kunne. 'Ya'ya mata da suke cikin nan, ku sani, wayanda suke ji na gari, kar ki bari namiji ko ɗan gidan uban wane ne ya keta miki mutuncin ki a matsayin ki da ya mace. Ko ɗan gidan uban wane ne, wallahi duk duniya da abin da yake cikin ta, na rantse da Allah ba zai baki, ko ya baki ita bai isa budurcin ki ba wallahi. Budurcin ki da kimar ki shine a kai ki ɗakin miji, a keta ki a leda, kina alfahari da budurcin ki, wallahi shine mace. Muna ganewa? Ki yi alfahari da budurcin ki, a kai ki aure a leda. Amma yau kin sadu da wannan, gobe da wannan, yadda kika san gwanjan ma irin kun san a wurin sai da gwanjo akwai grade ko grade ba? To ita ne bazawara. Bazawara ita ce grade, don aure ne ai yasa aka ko ba ka ai ba yan iska ba ne ko? To ita ce gwanjo first class. Akwai jaga-jaga wanda ake tara su ana musu gilin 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 ɗin nan, ita ce yar iska condemn, mai biye biyan maza, mai biye biyan maza. Mun gane wannan? Idan an soyayya baya riƙe kowa. Idan kin ga soyayya ya riƙe ki, mijinki yana da sana'a, zai siya miki powder, zai baki abinci ki ci. Haka ne? Za ku yi soyayya, za ki ji kin dafa mishi abinci, kin yi kwalliya, akwai powder kin sa, kin yi brushing, ana ɗan jin turare a jikinki. Kuɗi ya amfani ko bai yi ba? Idan babu wannan, yanzu a yi soyayya? Za ki ci soyayya ne ku kwana ciki duk da yunwa? Ina za ga soyayya? Eh, ɗaki duk wari, ba sabulun wanki, tsintsiyan shara babu, kuɗin biyan haya babu, eh, kuɗin biyan NEPA babu, ruwa ya ƙare babu. Ta ina za a yi soyayya ne zai riƙe ku? To a lokacin ne soyayya ake tsuntsu zai tashi.
Amma idan kin ga kin samu mai aiki daidai gwargwado, ya tafi ya je ya ɗauki block ɗinsa ya dawo, ya tura bulbaro ya yi, at least ya samo ya kawo. Sanda zuwa mai gida kina tashi kina ta rawan kai, kin samu ɗan cefane kin ɗan dafa, yau a ci mai daɗi, gobe ga jaraba, amma dai yana da shi, ba ɓarawo ba ne. Ko ba ka ba ne? To soyayya baya riƙe mace. Shi yasa nake faɗa kullum, kar wani ya zo ya dinga wani ruɗan ki, wai yana wani gwada ki. Duk ɗa namiji da zai, wallahi jiya na ji wani huɗuba na wani limami a Saudiya yana faɗa, ya ce kar ku ɗauki ƴaƴanku ba wa marowata. Rowa hali ne na 'yan jahannama, hali ne na 'yan gidan wuta. Yaya za ki zo miji yana neman ki, misali ya zo gidan, ga iyayenki, ga ƙannenki, har da yara ƙanana na makota, wani wallahi sweet ma zai ba su. Haka ne? Wani za ki ga ɗan 50 ɗin nan, ɗan 100 dai ƙarfinsa zai bayar, sai ki ji sai ku shekara bai ba da ko sisi ba, ko na kati babu, ba kunya, sai ki ji yana roƙon ki, wai yana gwada ki. Wai ta ina zai gwada ki? Marowacin banza, marowacin wofi. Ya gwada ki a ina? Wani irin gwadawa ne wannan? Mun sani a nan wase, ko ban san ko kuna yi ba, idan Ramadan ya zo, idan miji yana neman yarinya, ai yana zo ya kawo kayan shayi. Ai wannan nan zamani ne, ai Ramadan basket. Ramadan basket ai zamani ne. Da da ba a Ramadan basket din, sai ki ga ya kawo gero ko da dan go da ke wake haka ne, ya zo ya ce gashi a ba baba, ko ya je watan kakanki ya je ya bayar, yana nuna kansa yana da bajinta. Wannan shine. Idan sallah ya zo, ɗan zani sai ya kawo, ba zai baki ba ma, sai ki ga ya bare, sai ya ajiye a gidan, a ce wani ne ya kawo. At least ya nuna ma familin cewa in ranar sallah zai bi duk gwaggwannin da suka kakanninta, ya bi su kawunanta, haka a je a yi gaisuwa da abokanansa biyu ko uku. Ba ka ke yi ba, da haka zai san dangin da karkab. Yanzu ko sai dai ya miki waya ku haɗu a hotel, ya kama ya kwakule ki tas wa wuya. Muna ganewa? Kika yi auren ki mai nagarta, aka kai ki ɗaki, an koya miki sanin darajar ɗa namiji, kina da ilimin ki daidai gwargwado. Muna ganewa? Kina da ilimin ki, kin iya kwalliya, kin san su waye muharraman ki, kin san cikin gidanki da mijinki ya kawo ki. Dama kafin ya aure ki zai nema miki gida inda zaki zauna mai mutunci, mai kima. Ba a ce namiji ya nema ma mace gida a ko ina da zai zama mata dangerous da za a iya wulaƙanta ta ba. Ya nema mata gida inda za ta zauna da mutunci da kima da daraja. Mun gane wannan? A wannan wurin da ya nema mata gidan da za ta zauna, in an je wurin zaman nan sai a gyara mata wuri. Mun gane? Za akwai ruwa a wurin, ba 'yan iska a wurin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko gida fili zaka siya, makota kafin gida. Sai an duba su waye makotanka a wurin tukunna, saboda ba za ka aure mata ka kai ta wurin guri ana ce GRA ko ana ce flat amma wurin babu security ba, zai yiwu ba. Wurin unguwan musulmai wanda take da aminci a wurin da ba za a tozarta ta a wulaƙanta ta ba. Mun gane wannan? Idan aka samu wannan wurin, sa'an nan sai ya kamata kafin a aure a san waye wakilai da waliyai. Ba daidai ba ne. Na yi wani case last week, yarinya ana tambayanta, ta ce wallahi bata san waye aure shekara 6, bata san waye ɗaura mijinta aure ba. Na ce mata waye ita waliyinta, ta kira min wani gwamna a Najeriya, ta ce yanzu ma bata isa ta je wurinsa ba, shine waliyin aurenta. Gaya min su aka ba su wakilci na auratayyarsu. Kuma in an zo, abin da muke shine iyayenmu da kwaɗayi suke, wallahi wasu iyayen, wallahi wasu iyayen kwaɗayi. Za ki ga fa ga dangin baban fa suna nan fa, wanda idan ya kwanta ya mutu su za su riƙe mishi yaya fa, bai mutunta su ba, bai kimanta su ba, dan kawai ya san darakta wani ko alhaji wani ko sarki wani ko hakimi wani, kawai ko gwamna wani ko sanata wani ko kansila wani, ya bazo babban riga ya shigo masallaci, yawa alhaji wani ka zo ka daura aure. Yana daura auren ma bai tuna sunan yarinyan ba, bai san haka zai watse ta faka auren yarinya, an jingita shi an tafi. Ran da ta samu matsala bata san wanda za ta kira ba. A samu matsala a ce a je a kira waliyai da wakilai ba a san su ba, to wannan kuskure ne. A nema waliyai da wakilai na gari, kuma ya kamata tun kafin a aure sun san waye ne shi wanda yake neman ta, ce wanda zai ɗaura masa kawuna ne wane. Idan zai yiwu kawun ya zo ma, ita ma waliyinta ya zo, wakilinsa ya zo, a haɗa su gaba ɗaya a zauna a gaya musu me aure, a gaya musu ma ya aure su san. Kuma wallahi na rantse muku da Allah ba daidai ba ne a wayi gari ki ji yarinya tana ko maman yaro ko maman yarinya ko baban yaro ko baban yarinya suke tana cewa wallahi mijinta nan ba shi da mafaɗi. Ran da kika ɗauki yarki ko ka ɗauki yarka ka ba wa namijin da ba shi da mafaɗi, to an shiga uku. Namijin da ba shi da mafaɗi, to an shiga uku, auren ya lalace. Dole a ba wa mafaɗi, yana da wanda yake shakkansa, yana da iyaye kenan. Amma wanda ba shi da mafaɗi ba shi da iyaye. Maman shi ma bata isa ta masa magana ba, to ke mamanki ne za ta masa magana? Ya zage ki, ya zage ubanki, ya wulaƙanta ke, fito waje, babanki na zuwa yana kutuntuma masa ashar ko.
Kuma a mai da ke a ce ki haƙuri, wani ɗan iskan. Ke wannan mijin aure ne? Ki haifi 'ya'yan tasha, ana damba da 'ya'yanki suna uwa ka ubanka a tasha? Mijin aure ne wannan? To dole mu gyara. Mun gane wannan? Dole a gyara. Muna ganewa? Sadaki ana ba yarinya ne, sadaki kuɗin yarinya ne. Muna ganewa? Sadaki nata ne. Mun gane wannan? Ku yi abu daidai da abin da Allah ya hore muku. Muna ganewa? Za a yi biki, a yi biki na musulunci, biki na mutunci. Kar a ɗinka mata kaya ta zama tsirara, kar ya ɗauke ta ya kai ta hotel. Muna ganewa? A je a tare a hotel, wai kar a ɓata musu gida, a tare a hotel ba a ɗaura aure ba, suna hotel sati ɗaya, ya rungume ta na ya rungume ta na. Shi yasa auren baya daɗewa yanzu. Duk ya gama tsotsewa. Idan za a yi buɗan kai, ana buɗan kai a Wase? Ba al'adan ku ba ne ba ko? Ko ba kwa yi ko? A takbir, a takbir. Abin da yasa na kawo buɗan kai, a al'adan Hausa Fulani ana buɗan kai ne saboda a ga amarya. Amma yanzu kowa ya gama ganin ki. Wallahi kunya ado ne wa ya mace. Biki dan da aka ce miki ga maman mijinki da zaki aura, ai gudu kike ka ku ido huɗu da ita. Ga yar mijinki, ai inda wani abu bargo ne ma zaki rufe fuskar ki ta lungu. Ba ku haɗa ido da su saboda kina jin kunyansu da kimarsu. Amma kin zo kina taka da cingon. Ina zaki? Kai kin ci kwalliya, ina zaki? Ai yar mijin da zan aura ne, yaronta na birthday. Shine wai yaro na birthday. Za a je birthday. Nan aka min wani tambaya, wata ne suka turo, wallahi online ne ma suka turo tambayan, bana mantawa. Ka tuna ko Abu Khadija? Online suka turo, ta ce wanda ɗan uwansu zai, wanda wansu za ta dame su zuwa gida har sun gaji da ita. Har sun gaji da ita, ɗan uwansu ne yake son ta, ba yi auren ba fa, har sun gaji da ita. Yau ta zo, gobe ta zo, yau ta zo, gobe ta zo, har sun gaji da ita. Mun gane wannan? Ba mutuncin ki ba ne, ku ne ƴan mata lodiya nan, wallahi ba mutunci ba ne. Mun gane wannan? A daina mun surutu. Ke ƴan windon na, ku daina mun surutu. Ba za ku daina surutun ba? Muna ganewa? Now, a cikin wannan idan an zo aka kai ki gidan aure, za a kai ki gidan biki irin na mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ko da ɗan ƙwaryan nan, ɗan dunduban nan a dinga yi. Mata ya mata, babu recording, ba a ɗaukar recording, ba a komi. A shantake biki, ni ma Juwairiya da zan zo yanzu nan mata da mata ne, mu cire hijabin mu ba cover mu sharawan mu. Eh mana, da kyau kuwa, an ba mu permission. Amma kar wanda ya ɗauke ki, ba namiji a wurin, ba kowa. Ba fa duka za a zo a ɗauka ba. Kiɗin ma na mata sai da aka gaya mana wanda za ba sa DJ ba, ba fa DJ na ce ba. Mun gane ko? Ana kiɗi wannan bikin shedanu ne. Mun gane wannan? A zo a yi wa yarinya huɗuba. Lokacin da aka tashi za a kai ta gidan miji. Muna ganewa? Lokacin za a kai ta gidan miji, an mata lallen nan, an mata kwalliya, makeup ɗin nan a koya mata. Cikin ɗan abin da zan koya kaɗan, guda biyu ko uku, saboda nama ne ko ban manta fa da zinan nan ba, lokaci da in ya kai ku oho, amma ban manta ba. Muna ganewa? Ita wannan in aka zo aka ɗauka abin da za a mata, misali, kin samu tumatir, kin ɗan grating ɗin tumatir, kin goga tumatir, kin goga tumatir ɗinki. Muna ganewa? Sai ki samu corn flour. Akwai corn flour, corn flour ɗin ana ce kaman garin masara ne, amma ana sai da shi a gwangwami. Yana da wani irin laushi kaman flour, corn flour ɗin. Sai ki zuba wannan ruwan tumatir ɗin da kika grate ɗin, zaki tace shi, zaki matse shi kamar abun tata ɗan ƙarami, sai ruwan ya zubo. Sai ki ɗan sa shi a tukunya kaɗan. Idan kika sa shi a tukunya, sai ki sa corn flour ɗin. Wannan garin masaran sai ki sa shi, sai ki zaki ya zama yayi kauri. Idan yayi kauri sai ki sauke. Zaki ɗan sa mishi mai, ki sa mishi kaman aloe vera. Kuna da aloe vera nan? Sai ki nemi aloe vera kaman cokali ɗaya sai ki zuba. Idan kika zuba sai ki samu man kwakwa. Man kwakwa kuma sai ki ɗan zuba a ciki. Sai ki ajiye akalla ba a ƙasar ba kaman kwana 7, kina shafa fuskan ki, zaki ga fuskan ki yayi very smooth, very clear. Fuskan ki zai kyau. Ɗaya kenan. Na biyu, zaki iya samun ruwan tumatir ɗin. Muna ganewa? Sai ki nema Nescafe. Kun san Nescafe? Sai ki zuba a ciki. Sai ki samo turmeric. Kun san turmeric? Sai ki zuba a ciki. Idan kika samo turmeric kika zuba a ciki, mun ga an haɗa ko? Sai ki goge jikinki duka. Ki gyara jikinki, ki goge. Ba daidai ba ne a kai amarya hannunta kamar dutse.
Jikinta ba laushi, kina gogewa. Ana son mace ta yi shi lokacin da ba rana, da safe ko da yamma sai ta yi shi, a goge mata jiki. Za ki iya in kika goge jiki ya fara bushewa, sai a tafasa hulba sai ta rufe jikinta, ko a tafasa lalle, ko a tafasa darbejiya, nim beji, ko gashi nan da yawa a garin nan, sai a tafasa, sai ta rufu, sai tururin ya shige ta, tururin ya shige ta, ta je ta yi wanka. Wallahi in kika ganta ba za ki gane ta, jiki laushi. Miji ya biya sadaki an kai ta, yana taba jikinta yana ji kaman auduga, hankalinsa na kwance, ya san an kawo mishi amarya na gari. Wanda aka yi zina da ita a waje aka kawo wannan, ai wannan sai kiga kullun ya zo wuciya ta ƙofar gida sai ya ce, "Mama, ina yini? Mun gode fa mama." Ki rasa gaisuwan me ake, saboda ya same ta budurba, ga jiki laushi, ga ladabi da biyayya, ga girki, ga sanin ya kamata. An ba shi mata. Amma yau sai ki ji yau sati 2, ga wani can case a garin nan kuma mun samu sati 2 da aure a nan wasi. Wannan ba masifa ba ce? Ba masifa ba? Kina gani kina ta kafa ba, kina ta haka da ido, kina kwana nawa ne? Kuna gani ana cewa namiji bazawari? Sai dai labari ya kama a ce ya taba aure, haka ake ce masa ma dan a mutunta shi. Ke ko sai ki ji an ce daga an kai ki fa an ja labule sai a ce bazawara ce, bazawara. Kullum an dinga yawo bazawaran nan, ana kai ki lungu lungu, sako sako. Mun gane wannan? Now idan aka zo aka kai ki gida, kafin a kai ki gida, ran da aka ɗaura miki aure, a maimakon wannan ayirin, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a ce ma ma'aurata, "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair." A musu addu'a, ba ai kawai ka ke yi ba. Ko to ba haka ake ba, addu'a ake yi. Yarinya ta yi sallah raka'a biyu a gidan babanta in an ce an daura mata aure, ta yi sallah raka'a biyu, ta gode wa Allah ya raba ta da zina, ya raba ta da maɗigo, Allah ya mata ni'iman samun aure. Allah ya saka wa iyayenta da alkhairi da suka aurar da ita, suka mata tarbiyya, ta musu addu'a. Allah ya sa auren da zan tafi ya zame min aure mai alkhairi, aure mai albarka, aure mai kima, aure mai daraja, aure mai nagarta. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka ba mijin da zan aura ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mu. Tai ta roƙon Allah, tana gudanar da addu'a. A zo a ɗauke ta, iyayenta su sa mata albarka, a kaita. Muna ganewa? Idan aka je aka kaita, muna ganewa? Kulle yaumin abin da nake faɗa, in an kai yarinya akwai abubuwan da ake bata. Muna ganewa? Akwai abubuwan da ake bata. Irin itacen su malmo, kun san itacen malmo? Ba ku da malmo a nan? Ba ku san malmo ba? Haba, wayyo. Na ba san malmo ba, wayyo Allah na. Ku tambaya malmo, ku tambayi yan Jos. A malmo wani abu ne haka, bol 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 haka, kaman tsada zaki gan shi, amma yana ɗan bauri bauri. Wasu baƙaƙe kaman brown suke. Yana nan, I don't know. Malama, kin san malmo? Kina bacci. Kin san malmo? Kin ga malama ta san malmo. Malama, ka san malmo ba? Ka san malmo? Malmo mana, malmo sunan shi. Ku tsaya, okay, ku tambaya su malam sun sani, ku tambaye su. Malmo, in kika samu malmo, itacen malmon, sai a sassake itacen malmo. Na dan ba da abu ɗaya zuwa biyu. Lalle kuma za ki iya samun lalle ki zuba zuma a ciki. Kika samu garin lallen ki mai kyau, ki zuba zuma a ciki, dan zuma ki zuba a ciki. Mun gane wannan? Ki dan sa masa ruwan madara. Mun gane? In kika sa masa ruwan madara kawai ki goggoge jikinki da shi, shi ma ana gyaran jiki da shi. Ina jan kunne, ni ban yadda amarya ta riƙa zuwa ana bubbuɗe mata jiki, ana gaggar bakin wata, wallahi za ta bata miki. Wata bakinta bala'i ne da masifa, wata idanta annoba ne. Mace, asalin mace ya kamata iya gyara jiki da kanta. Mun gane wannan? Idan kika je gidan aure kwana biyu kin ga jikinki yayi datti, za ki iya gyara jikinki da kanki. Kin iya wayannan abubuwan, ba sai kin je kina ta bubbuɗe jiki ba. Mun gane wannan? Wannan kenan. Now idan aka zo sai a samu sassaken ɓaure da shi itacen malmon, sai a tafasa shi, a tafasa shi. Ruwan wannan ruwan in aka ɗauka, shi za a samu me wannan ruwan idan aka ɗauka ko shi za a zo a samu kifi ko ɗanyen kifi, sai a sa shi a ciki, a yi farfesu da shi, yarinya ta sha. Muna ganewa? Lokacin aka kai ta gidan aure, in aka kama hannunta, idan Allah ya hore miki, dan Allah a matsayinki na uwa, da mun san ana yi sai a je a biki da kaji ko yanzu talauci ba a zuwa. Muna ganewa? Kaza ko ɗaya ko biyu ki bi ta ta yi jinya kamar an mata kaciya ne. Abin da yasa ba a yi saboda yara yanzu akwai problem. Wallahi ki nema mata man kwakwa, man zaitun da zuma ɗan kaɗan, A zuba shi a kwantena a kai. In an kama hannunta, kin siya mata flat, kar ta sha ruwan sanyi na sati 2. Kar ta sha ruwan sanyi na sati 2. Ta dinga sa socks a kafanta, ta daina yawo da kafa bazar bazar. Zaman ƙasa, ina gani a nan garin ka sai ga mata ta naɗa zani ta saki duwawu a ƙasa fata kamar fate. Wallahi kafa duk sai ka ce wani me, ai ba mace ba ne wannan. Mace ai ana so an ganki an ga mace kina da jazibiya, mace kenan. Amma mace kafa wani yayi gwafa can, kai, la ilaha illallah. A wallahi mu gyara, mun gane, mu gyara wannan. Idan aka kai ta, a riƙa mata shayi da spices. Ki siya mata kayan spices me kaman lemon grass, wannan ganyen shayin dogayen nan da ake shayi da shi, kanumfari, citta, star anise ɗin nan, rosemary nan, mun gane, irin wayannan a siya masa su citta mai koko, citta, dogon citta na meme su irin wannan. Sai ta riƙa farfesu, ta farfesu da shi. In Allah bai hore wa mijinta ba, ta riƙa tafasa shi kaman shayi, tana sha, tana sha, zai riƙe mata wannan matantakan da kyau. Ba za ta dinga yawon neman magani barkatai ba. Mun gane wannan? A yawa. Sannan za ta iya su kankanan nan da madara ta sha, su zogalen nan da madara ta sha, za ta iya. Kukan nan na miya, kuka da muka sani na miya, a samo mai kyau. Na san wasu akwai kuka mai kyau, kuka mai kyau irin wannan malama ta kawo mu. Kuka mai kyau in aka same shi, sai ta zuba ruwan madara, ta kaɗa kukanta. Idan ta kaɗa kuka da madara, sai ta sha abinta, yana ƙara nema. Ba sai wata ta zo ta ruɗe ki kin fita ta hanyar Allah ba. A ce miki wai wani zani, wai ga wannan ki sa ki kalli gabas ki ɗaga kai, ba irin wannan ba fa. Mun gane wannan? Mu ji tsoron Allah, kar a raba ki da Allah. Malam na haɗa dariya. Wallahi kar a raba ki da Allah. Mun gane wannan? Idan an je an kai ki, ana kai ki dama, cikin abin da yake sa tarbiyyar 'ya'ya ya zama nagartacce. Kuna ji na kuwa? Ana kai ki, ana kai ki, dama miji amfanin iliminsa kenan. Ba yana da ilimi ba? An zo an kawo shi, yana shigowa shi kenan sai kalla juna. Ha, an kawo, yana kawa, an shiga, farkon abin da za a yi shine zai siya miki abin daɗi ya ajiye. Ni dai a garinmu ana ba da kaji. Hausa Fulani ma ana ba wa amarya kaza ko? A nan ma kaza kuke bayarwa? A Wase ma kaza ne? Ko kaza, kaza ne ko? Yawa, kaza ne, kaza ne Hausan Wase. Muna ganewa? Sai a kawo kaza bankararriya, gasasshiya, haɗaɗɗiya ma amarya. In aka kawo kaza aka ajiye, sai su je su yi sallah da ango da amarya. Muna ji? Ango da amarya za su je su yi sallah raka'a biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya su yi sallah raka'a biyu, sai ya zo ya kama goshinta nan, sai wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabaltaha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaiha. Ko wannan addu'a shi ake tofa akan mota, shi ake yi wa mace idan an auro ta. Idan miji ba shi da ilimi, zai iya wannan addu'an? Ba zai iya ba. A lokacin zai tambaye ta ya ake tsarki, sai ta yi bayani: in an yi fitsari ga yadda ake tsarki, in an yi bayan gari ga yadda ake tsarki. Zai tambaye ta salloli guda nawa muke da shi a rana? Sallah biyar. Ya tambaye ta idan kaman kina haila, in za ki wankan haila kin gama, ya ake yi? Ya ake ganewa idan mace hailanta ya gama? Kin ga kin shiga uku idan an kai yarki duk wannan bata sani ba, ai abun kunya ya tabbata. Ko ba haka ba ne? Ba fa an kai yarinya ana roshin ba ne kawai a rantsar da ita, ba haka ake yi ba fa. Sai an sani, saboda wannan duk abin da ake saboda tarbiyyar yara ne. Mun gane wannan? Ya tambaye ta. Shi kuma mijin dama Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa wannan addu'an: Allahumma jannibna shaytan wa janniba shaytan ma razaqtana. Muna ganewa? Wannan ciki ma da za a samu, sai an yi roƙon Allah kawar da shaiɗan a wurin. In za a yi kwanciya, a karkaɗa gado so uku da abu, an juya a karkaɗa gado. Sa'annan budurwa idan za a yi mu'amalan aure da ita, ana taking time. Ba wai a je kawai ta yi ta ihu anguwa kowa ya tona mata asiri ba, haka ake yi ba. Wannan dabbanci ne, ƙauyanci ne, rashin sanin ya kamata ne. Mun gane wannan? To za a zo a yi wannan. Sai gaya mata cewa ya zauna, ita ma sai ta yi magana, ta gode wa Allah subhanahu wataala da ya sa ya zama mijinta, ta masa addu'a: Allah ya baka ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da muslim mana sura na halal. Allah ya buɗa maka. Ya nuna mata darajar iyayenta, darajar iyayensa, ya nuna mata cewa shi ne namiji ba mace ba, ya nuna mata shi kaza. Duka wannan sai sun zauna su yi jawabi. Ta zo su ci kaza, a yi wa kazan. Ko abin da yasa ake bata kazan, saboda hankalinta ya kwanta. Mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Nana Aisha madara ne ta sha. Kun ga Nana Aisha yarinya ne karama, an kai ta gidan aure da kayan wasa. Haka ne? Da kayan wasa aka kai ta. Tana da wani doki da ta yi mai fiffike hakan nan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya na wannan dokin haka kamar da fuffuke? Ta ce, a baka da labarin, baka da tarihin Annabi Suleiman ne? Ai dokin shi na da fuffuke. Yayi dariya. Wannan ya nuna wa maza cewa idan ka aure karaman yarinya da ka bi da wasa ake yi da yarinya, ba wai ka riƙa yi kamar dabba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girma Nana Aisha, Allah ya kara bila adadin da shekaru, amma da yana gudu da ita, yayi wasa da ita. Tana da shekara 9 ta tare a gida Annabi sallallahu alaihi wasallam. An daura mata aure a 6 years, ta tare a shekara 9. Duk labarin Nana Aisha da ake da kawo hadisan da ta yi, shekara 9 kawai ta yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ke shekara 40, 50 baki iya komai ba, ba abin da kika iya. Tana nan kankanuwa da ita, hadisan ta muke amfani da su wajen haila da waye da waye, soyayyar ta muke kamantawa a gida saboda tsabaragen kwarewa iya soyayya. Amma kin zauna kina kallon Hausa novel na ƙarya, kin zauna kina kallon fina-finai na ƙarya da ba za su haifar miki da komai ba. An zo wannan, idan aka zo cikin ikon Allah, kar ki zamanto mai ha'inci. Namiji shine zai baki muhalli, ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya miki sutura, ya nema miki ilimi. Ko sai ku Allah kuma ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ai mu'amala, maza da matan duka su yi mu'amala da mata da kyakkyawan mu'amala, mazan ma da kyakkyawan mu'amala. To idan babu ilimi, duk ba a koya ba, shine ake hargowa ba. Zan ci abu kazan kazan ubanka, kina ɗamara a titi, kina dambe, kina hauka, kina shirme. Sai an yi magana ce auren yanzu maza bakin mu ne ba auren mu duk ya bata auren. Kin gama yawo kina ƙarya, sallah baki iya ba, magana baki iya ba, ke ba ilimi ba kuma kina son Allah ya barki ne? Ke baki ji Allah ya ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamuna ba? Shin wanda suka yi sani da wanda ba su sani ba su zama daidai? Ba su zama daidai ba. Muna ganewa? So idan aka zo haka, bayan an yi wannan, zai fita ya tafi aiki. Kin sani bacci da safe, kafin ki nemo woma, nemo woma, woma irin woma manya manyan nan, a dafa ruwa a sa ma yarinya a ciki, a dinga koya mata da siyan mata dafa ruwa. Kar a tashi da safe bayan mu'amala a ce ba ruwan wanka, tana wuri wuri a gida. Yarinyan ki in za ta yi aure, ki riƙa tashin ta ƙarfe 4. In yara mu koya musu tashi ƙarfe 4, ƙarfe 4 ta tashi, ta zo ta riƙa yin azahar, sorry, ta riƙa qiyamul laili, ta koyi sallan dare. Kin kwanta, yara wasu ba sa sallan asuba, in an je gidan aure ta zama kazama. Da safen nan za ta tashi ta gyara wuri da mutunci da kima. Muna gane wannan? An zo an gyaggyara, an gyaggyara, ta tafi. Ta iya addu'a wa miji bayan nan, ta san abin da za ta yi, ta iya ba da ruwa, ta iya ɗan zoɓo, ta iya kunun gyaɗa, ta iya kunun dawa, ta iya waye, za ta ba wa mutane. Mun gane wannan? Kai ni wannan malamai kun ishe ni wallahi da surutu. Me da kuke haka ne? A bar ku don bar wannan roƙo-roƙon tukunna, ko me kuke yi? To ina zaki bi a nan? Muna ganewa? Muna gane wannan? To yanzu wannan shine, maza zan ja ma ango hankali a nan. Matan shi da aka ɗauka aka bashi ba baiwarsa bace, matarsa ce, ɗayan ɓarinsa ce. Allah da kansa ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kana son ka samu nutsuwa da ita, kana son matarka ka ji kayi aure, you want to feel at home, gidanka kake son ka je. Ka je gida wajen nutsuwa, ba kawai ka je kwangon gida ba. Dole ka bata lokaci. Ba za ka auro 'yar mutane ka kawo ta bata san kowa ba sai kai. Tana buƙatan a displayin soyayya, tana buƙatan nutsuwa a jikin mijinta, tana buƙatan ta samu aljanna, tana buƙatan duk abin da ta koyo ta yi displaying a gida. Ka fita ka tafi yawo, ka dawo 12 dare, ka dawo 12 dare, ka ɗauki waya kana ta nunnuna abin da ba shi ne ba. Ka zauna kana ta danna waya tana kallon ka. Turaren da ta sa, kwalliyan da ta yi, jambakin da ta yi, har ya zo ya fara bin yawun bacci ya bi gefe. Tun tana haƙuri ba ta iya maka magana, har ta fara ƙunƙuni ƙunƙuni. Ka gaya mata magana ɗaya ta mayar maka 10. Wannan ya sa saboda ka kai ta bango. Amma duk mutumin da ya san matarsa ta yi kitso, ya ce kai, kitsonki ya yi kyau, abincin nan ya yi daɗi, Allah ya miki albarka, Allah ya saka da alkhairi. Ya dawo, sanda zuwa mai gida, yau wasanni ya gida, ba komai ko eh, ta ka masa ruwa ya sha, na gode, Allah ya miki albarka. Ta gyara gado, ya ga gado ya kyau, Allah ya miki albarka. Wallahi gobe za ta so ta yi abin da ya faka. Ko ba ka ba ne mata? Haka ne ko ba ka ba ne? Dan Allah, a cikin mu waye take son ɗa namijin da baya yabanta? Akwai? Duk ƴa mace haka Allah ya yi ta, tana son namiji ya yabe ta, ya gode mata, ba dan komai ba saboda ta ƙara ƙaimi, ya ƙara mata kai su ƙarfin gwiwa.
Ta zauna ta zama mata na gari ita ma a gidansa. Ba faɗuwa ba ne, ibada ne, domin ana neman aljanna. Mun gane wannan? Ana neman aljanna. A kula, a daina kwanciya da janaba barkate. Mun gane wannan? A kula, ango ya kula, amarya ta kula. Shi yasa na yi maganar ruwa zafi a ajiye da daddare. Idan babu water heater a ƙauye ne ko ma a ina ne, NEPA yanzu ba samu ake ba ko? A siyo wannan babban warmer da ake zuba abinci, a zuba ruwa a ajiye. Da asuba su ɗebi ruwa su yi wanka don su riƙa ibada da wuri. Zai fita, ta san me za ta dafa, in kunu da ƙosai ne, in kunu ne, in shayi ne, in wani ɗan puff puff ne, in waye ne, ta yi wa mijinta abin da zai ci, ta bi shi da addu'a. Wallahi sai kun ga gidansu ya zama abin kwatance, sai gidansu ya gagari shedan wallahi. Mun gane wannan? Sai ya gagari shedan. Muna ganewa? Sa'annan idan an zo, ta riƙa roƙon Allah ya bata zuriya ba. Muna ganewa? Duk ƙa'ida na jima'i a bi shi a hankali, kar a riƙa yin abin da za a zo a haifi yara su zama wani iri. Mun gane wannan? Sa'annan mijin ya guje zina, ƴaƴan ma su guji zina. Mun gane? Mata, wallahi mu guji zina. Cikin abin da nake so in yi a gurguje, kamar yadda na faɗa, na ce zan yi magana akan zina ɗazun ko? Kafin nan mun kai awa nawa? Mun kai awa 1. Har mun kai awa 1 yanzu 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 yanzu. Muna ganewa? Ana ji na? Ko ya ishe ku ne? Na? Okay. Yanzu ƙarfe nawa? Okay, to, it's okay, it's okay. Okay. Mu je. Muna ganewa? Ciki, idan kin yi ciki, ki riƙe roƙon Allah. Wanda aka ce kina da ciki, an gane kina da ciki, farkon abin da zaki, ki faɗa ki sa kanki a goshinki a ƙasa, ki sujada, ki gode wa Allah da ya baki ciki. Wallahi wasu da kuɗinsu suna neman ciki ba su samu ba. Wasu na nema ga kuɗin fala-fala, amma Allah ya hana su. Maza, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Idan namiji baka son aihuwa, matarka ba ta son haihuwa, mu daina sa su suna zubar da ciki barkate. Kai ka je ka yi family planning. Maza na family planning, a je a yi wa maza. Mata, mun gaji da family planning. Mata, mun gaji da family planning. Maza, ku je ku yi family planning. Ko ba ka ba ne? Ba ku gaji da family planning ba? Ka je malam ka yi family planning, maza na yi, an raba faɗa. A daina yawan zubar da ciki, maza na family planning, a je maza su riƙa yi. Bakinka alaikum, ba sai ka ce mata wani abu ba. Kuna zaune shiru, ba san me ba ne, ka kama bakinka ka yi shiru. Amma ka bari a je a yi ciki, an yi family planning din, a hakan ma Allah ya kawo cikin, ka ɗauke ta ka je ka zubar, mahaifanta ya lalace, an samu matsala. Wallahi billahi, ƴaƴa masu albarka ake nema. Ba dabaran mu ba ne Allah ya ba mu haihuwa, ba isan mu ba ne. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard, ya khluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah shi yake da mulkin sammai da ƙasa, yake halittar abin da ya ga dama. Idan Allah ya ga dama ya ba ku ƴaƴa mata zalla, in Allah ya ga dama ya ba ku maza zalla, in Allah ya ga dama ya haɗa ma maza da mata, ya ba da ƴan biyu ma, ya ba da wani iri. Amma idan Allah ya ga dama ya bari kuma babu haihuwa. Wannan iko na Allah ne ko? Ya kamata mu san wannan, dan Allah mu riƙa gyarawa. Da matan da mazan dukkanmu muna saurara. Da matan da mazan dukkanmu muna saurara. Rayuwa ce, ba za mu zo masifa yana bin mu, a zo ruwan sama ya zo babu albarka, saboda kashe-kashen ƴaƴa yayi yawa. Kashe-kashen ƴaƴa yayi yawa. Wani ɗan ka je kai ta bin shi, kayi kayi, ya zo duniya, amma hakan ka sake uwar. Wallahi mu sani, ba a son a haifi ƴaƴan da ba za a musu tarbiyya ba, amma wasu na azalu. Ni na ga matan da wallahi ta gaya mun, ta ce ta yi aure, tun da ta yi aure mijinta azalu yake yi. A haka ta zo ta yi ciki, ta yi ciki aka haifa ɗaya. Maman shi ta ɗauko wasu maganin Hausa ƙulli guda uku ta kawo mata, ta sha, ta ce da ciwon ciki ya fara mata, rana aka shiga da ita operation emergency. Likita ya ce ba za ta sake haihuwa ba. Bayan wata 4 ko 5 ta yi ciki. Ku ga ikon Allah. Ta yi ciki, aka zo, ya zo ya ce mata wai a zubar da ciki, ta ce wallahi ba zan zubar ba. Ba kwa gani akwai ayan Allah a kanta? Yana azalu, Allah ya kawo ciki. An ba ta magani, an yi operation, likita ya ce ba za ta aihu. Bayan watanni ta yi ciki. Ya ce a zubar, ki zubar da cikin? Idan ta mutu ko wani abu ya same ta, guduwa zai fa ya rabu da ita. Mun gane wannan? Na faɗa, mata, maza su yi family planning, ya fi sauƙi. Ba ka son aihuwa, ina ka je ka yi family planning a huta mana.
Muna ganewa? Idan aka zo aka haifi yara, dan Allah a taimake yara da yin da halal. Mun gane wannan? Sannan a gurguje, zina yana da cikin manya-manyan zunubai da Allah ya haramta wa bayinsa, domin tana sanya mutane cikin bala'i, tana sa mutane cikin masifa. Muna ganewa? Allah subhanahu wataala mun sai yana cewa la taqrabul zina. Allah ya ce mana la taqrabul zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Haka ne ko? Allah ya ce kar mu kusanci zina, domin lalle ita zina alfasha ce kuma makomanta mummuna ce. Zina alfasha ce kuma makoman zina mummuna ce. Na'am, zina mu sani akwai zina kala kala. Na farko, ana iya yin zina da muharrama, wani ma da bashi da ke kin san mijinki, ki bari, ki daina barin mata barkatai suna shigo miki gida. Kullum ina faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kara keɓe tsakanin wanda kara namiji ya keɓe shi da mace su biyu, na ukun su waye? Shedan ne. Ya ce banda malamai. Eh, mu kiyaye fa, mu kiyaye, mu kiyaye. Mijinki ya zo gida, ta zo, ke saka gyale, rufe jikinki. Na ga kuna da wani ɗabi'a a garin da na buɗe duwawu da buɗe baya. Wallahi abun kunya. Yaushe za ki zo min gida duwawunki a buɗe, bayan ki a buɗe? Don me? Bai wa Allah, da Allah gyara hijabinki. In ce gyara hijabinki. Namiji, mijinki fa ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne. Duk ki yi ƙoƙari ki kiyaye wallahi. Mijinki ana zaune zai ci abinci, sa mishi abincin shi a gefe ya ji. Ƙawarki ta so, kai ta ɗakin ki ko batta a falo, sa mijinki a ɗaki. Kun zo na batta a wurin ki ce ina zuwa. Idan ta ga hankalinki na wurin mijinki, yau da gobe gobe za ta tafi, ba za ta zauna ba. Ko ba ka ba ne? Amma ki ɗebo wata woma ta banza da wofi na zamani, ki zo ki baza woma, yana ɗiba abinci tana ɗibawa, ga dogon wuya ya fi naki kyau, ga haƙora, ga dimple, ga ta fara kyakkyawa, ga gashi, ta sake muku kai tana ta dariya ka duk ya rikice kamar zai suma, ya ga haɗaɗɗiya. An jima sai za a aure ta, ki ce ta ci amanan ki. Ta ina ta ci amanan ki? Kin ci amanan kanki dai ban na gaza ba kin ci amanan kanki ba. Kin sake mijinki sakaka. In an yi magana sai a ce kaza. Gwara a ce miki mai kishi da a ce miki ballagazan mace wallahi. Gwara a ce miki mai kishi da a ce miki ballagaza. Cewa aka miki dan kawai kin ta aure ki zo tana karkaɗa miki jiki, tana feffeshe turare a gidanki, tana miki abin da ki gara miki, ki kiyaye fa. To, abu na biyu, ana zina da ma'aurata. Zinan ma'aurata yanzu ma shi ya tayar min da hankali. Zinan ma'aurata, dan Allah gaskiya mu riƙa yin ka'ida irin na musulunci. Wannan ɗabi'a irin namu, ɗabi'an nan da muka ɗebo yanzu muna yi, wannan banzan ɗabi'a. Ƙanin miji, kina wasa da ƙanin miji, ana dariya, wani ƙanin mijin har yana tattaɓa miki nono. Eh mana, ƙanin miji yana tafiya kina taɓa kai kayan ki na yake taɓa miki duwawu. Ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji ai halaka ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan? Halaka ce yayi ƙanin miji. Wallahi ki kama kanki. Amarya, an ɗaura miki aure, ki kama kanki. Uwar gida, ki kama kanki. Mu ji tsoron Allah. Ga lalacewa irin ya yanzu, wai sai a sa gyale wai a wuya kina fita ka babazar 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 babazar. Hai, Allah ya sawwaka. Zinan matasa, matar aure, zinan matasa duka ana yi. Mun gane wannan? Ki tsare kanki, ki ji tsoron Allah. Muna ganewa? Sannan abin da ya biyo ba shine abubuwan da ke kawo zina. Na farko akwai rashin tsoron Allah. Rashin tsoron Allah. Duk wanda ya ji tsoron Allah wallahi ba zai zina ba. ‘Yan bakin ƙofa, ku daina mana surutu. Kun ga na farko, ni na fi son ‘yan matan nan. Ana ji dai a waje? Kuna ji a waje sosai? To shi kenan. So shi kenan. Akwai wani tarihi da aka yi na wasu magabata. Wasu mutane guda uku sun taɓa fita wata rana. Muna ji? Sun fita, da suka fita sun je nemo abinci, sai dare ya yi. Suka shiga wata ƙogo, irin ƙogon dutsen nan, cave. Sai wani ƙaton dutse ya gungura ya gungura sai ya rufe su. Ya rufe su a cikin wannan ƙogon, ba wanda ya isa ya fitar da su in ba mutuwa ba. Sai suka yi wani tunani, suka ce tun da wannan abu ba abin da zai fitar da su sai ikon Allah. Sai suka yi tunani akan tawassuli da wani aiki na alkhairi na tsoron Allah. Mun gane wannan yana nuna miki mazinaciya, mazinaci babu tsoron Allah a jikinsu. Wallahi babu.
Wayannan da suka zo, sai ɗayan na farkon sai ya ce yana da iyaye tsaffi ne tukub. Ya ce shi yake kawo musu abinci, bai yadda wani ya ci kuɗinsa ba ko ya ci abincin da ya kawo. Yana da mata da yara, amma sai iyayensa tsoffin nan sun ci. Ranar da ya dawo da yamma da cikin dare, sai samu ya zo latti, iyayen kuma sun yi bacci. Ya zauna a gaban uwa da uba da madara a hannunsa, suna bacci, yana kallon su, bai yi motsi ba kar su tashi. Yana son kuma su tashi su sha saboda darajar iyaye da kiman iyaye da martabar iyaye. Yana riƙe da shi sai da asuba ta yi, aka kira a salatu, yaransa ƙanana suka zo suka yi wasa har su maman da baban suka tashi, ya ba su suka sha tukuna kafin ya tashi. Ya ce, ya Allah, in na yi wannan saboda kai ne, Allah ka buɗe kogo. Sai kogo ya buɗe kaɗan. Sai ɗayan ya ce, ya Allah, ka sani ina da wata ƙanwa wanda kamar cousin ɗinsa, ina mata son zina, son lalacewa na mata, na yi na yi in zina da ita taki. A ranar sai suka samu matsala na rashin kuɗi, matsala na fari, na yunwa. Sai ta zo wurin, sai ta ce ba ta dirham 120, dirhami 120. Sai ya ce mata ba zai bata ba sai ya yi zina da ita. Ta rasa yadda za ta yi, sai ta yadda ya yi zina da ita. Har ya zo ya samu position, ya hau kanta haka, kafafunsa aka ce ba kowa. Daga wannan position ɗin hudun da ya riga ya samu galaba a kanta, sai ta ce masa, ka ji tsoron Allah, kada ka cire zobe a mazauninsa. Ka ji tsoron Allah, kada ka cire zobe a matsayinsa. Sai ya sauka, sai ya bar mata kuɗin, bai kuma yi zinan da ita ba. Ya ce, ya Allah, in ka san dan tsoronka ne na yi wannan, ya rabbul izzati, ka buɗe kogo. Kogo ya buɗu. Sai na ukun sai ya ce, ya Allah, ka san akwai waɗanda suka mun aiki, sun mun aiki na ƙwadago, na biya su dukansu, sai wani mutum ɗaya ban biya shi ba. Sai ya zo bayan shekaru, kuɗin da ya bar min sai na siya masa tumaki, raguna, na siya masa shanu, na siya masa raƙuma, na siya masa bayi da shi, yayi da yawa. Bayan shekaru sai ya dawo, sai ya ce masa, ni ne wane da ka bani na maka aiki baka biya ni ba, na zo karɓan haƙƙina ne. Sai ya ce, ga su can duka, ka kwashe duka tafi da su. Ya ce, nawa ne duka? Ya ce, naka ne. Komai bai karɓa ba, kuɗin wahalan bai karɓa ba, kuɗin ciyarwan bai karɓa ba, komai ya bar masa ya tafi da shi. Ya ce, Allah, ka san in na yi wannan saboda kai ne. Kogo ya buɗu, kogo ya buɗu, suka fita. Ashe ayyukanki na alkhairi zai fitar da ke. Ashe zina da kika kare kanki daga zina, ashe abin tawassuli ne wata rana. Ashe sha'awanki da kika danne kika ji tsoron Allah, ashe abin tawassuli ne wata rana. Muna ganewa? Sannan ƙaraitaka tsakanin namiji da mace, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya faɗa, fitan tsareci, buɗe tsareci. Wallahi wani kunnen ki kawai ya gani hankalin shi a tashe, wani wuya in ya gani akwai hankalin shi a tashe. Lokacin ina karama ina da dogon wuya, lokacin ban yi ƙiba ba, ina da dogon wuya, ina da guru. Akwai wani mutum kullum ya zo sai ya ce, mace mai dogon wuya, ta dariya. Kullum sai ya zo. Wani rana ko ta kakana ta ce, rufe wuya, ta ce mu rufe wuya, sai ya ce mu mai mace mai dogon wuya. Daga wurin na sani ashe wuya ma masifa ce. Muna ganewa? Wuyanki da kike buɗe wannan ba kya sa hijabi ki rufe, masifa ce. Ki rufe wuya. Cewa aka yi, ba cewa aka yi ki rataye gyale a wuya ba, cewa aka yi a rufe kayi da komi, fuska da tafuka hannu su ne ba al'aura ba, ko ba ka ba ne? To kin fito da wuya, mamanki kaman drum, kaman drum, kin ɗebo gyale shar-shar kin rataya, kina 70, 60, 90 gagaga. To, za ki sani ai. Sannan rashin sa ido akan 'ya'ya yana da cikin abin da yake kawo zinace-zinace. A daina mu sa ido akan 'ya'ya, shigowanta, fitowanta, nasiha dole mu sa, mata da maza. Sannan rashin binciken iyaye akan samarukan 'ya'yansu akwai matsala. Kar ki bar yarinyar kin ganta da abu ba za ki tambaya ba, kuɗi ne, kaya ne, waye, dole a tambaya. Muna gane wannan? Sannan rashin sanyawa 'ya'ya mata doka wajen fita. Yarinyar ki za ta je kowane biki, za ki bata ta tafi, kowane unguwa za ta tafi, ko ina kawai za ta tafi, matsala ce. Mun gane wannan? Matsala ce. Mace ba a barinta tana fita anyhow. Wasu har tsakan dare suke aikan yara. Mun gane wannan? Sannan a kalamun batsa na jawo zina. Kalamun batsa na jawo, kalamun batsa na jawo, kalamun batsa na jawo, domin yana ɗaga hankalin mutane. Shi yasa ba a san ana ganin fina-finan banza. Mun gane?
Rashin rintsa ido daga kalle-kalle na sha'awa, fina-finan banza da wofi. Mace ta riƙa sanya turare idan za ta fita matsala ce. Ko kuna sa turaren za ku fita? Eh, to Allah ya albarka. Mu ga wannan kuma doguwar soyayya ba aure shi ma matsala ce. Doguwar soyayya, kin san ba shi da ko sisi, yana makaranta kina fama yana fama, sai ya ce in Allah ya da ke ne matar, ki zauna shekara 10 kina jiran sa, an jima kawai sai je ya ɗebo wata, ya ce kawunsa ne ya ce ai aure. Kin zauna duk kin bushe, kin zama kara, ɗebo haɗaɗɗiya bulbul mai gemu. A to sannan akwai kuma rashin raba ɗakunan kwana tsakanin maza da mata is very important. A raba ɗakin kwana kuma a riƙa bincike. Kar ki zama uwa da zaki tafi ki je ki kwanta bacci, ki bar yaranki a falo su zauna, ki bar su har tsakan dare wai ana kallon fina-finai. Dole a sa ido a wannan. Wayar hannu, muna ganewa, a riƙa duba wayan hannun yara. Uwa na zamani dole ki buɗe ido akan yaranki. Waya da ya kamata ki iya waya, ya kamata ku nemo wayan da za su kawo classes a Wase. Wallahi a koya wa mata waya. Duk yarinyar ki wani style da ta yi kin iya shi. Mun gane duk style. Eh, iyaye kai dole ai. To mu ne masu tarbiyyan yara, sun fi mu wayo, suna zo sai ta miki wani wuli, Allah ta miki wula wula, baki san me ba ne. Ha, to in ba yi ilimin ba ya za mu yi mu gane wayan? In an yi ilimin ta miki wula wula, kina da ilimin ko ba ka ba ne? Ha, yaran yanzu tabbijin. Sannan yawan menene mata su riƙa yawo bin taron siyasa mara fasali yana kawo zina. Ki riƙa yawo ke kenan mace mai mutunci, a ganki ke ne bin nan gurr, ke ce bin can tur, ki zo a cikin maza kina masifa wai an raba kuɗi, ana watsa kina watsa, wannan namijin yana miki magana kaza, ki kafa ɗauri. Wallahi masifa ce, a kiyaye. Sannan mata masu son romantic husband, magana ɗaya biyu ki buɗe baki ce wallahi mijina is not romantic, magana ɗaya is not romantic, sai kiga kin fara chatting da wani a waya. Daga ya gaya miki magana ɗaya biyu kin falling. Maza, muna da maza iri iri. Wannan ba forum ɗin ba ne, lokaci ya tafi, da na koya muku hidiman mazaje da yawa. Muna ganewa? Mijinki daban da mijina wallahi. Ko na ba zai yi ba, darasi ne mai lafiya. Muna ganewa? Wallahi darasi ne mai zaman kanta. Namiji da kika gani a rayuwa yana nan daban-daban. Kowane namiji da abin da yake so. Wani namiji turare ne, idan kika sa a jikin shi ya gama da shi. Wani namijin abinci ne, duk laifin da kika masa idan kika dafa abincin da yake so zai sauka. Wani namijin kwanciya ne yake so. Wani namijin a rayuwa zaki gan shi kawai ki kyautata wa maman shi ne da ƴan uwan shi. Wani namijin ya ko shi yake so kawai ya ganki a ƙasa yana kan kujera, ya ji ya fi ki superior ne. Wannan zaman da zaki a ƙasa kawai kin burge shi. Sai ki je yana magana kina zuba mishi ana yallaɓai, yallaɓai, Allah ya taya maka, Allah ya taya maka. Wani namijin ma ba za ki san lokacin da zai miki waƙa ba. Ni ma ina faɗa kullum, kun san ana mun waƙa. Ko muku ne? Muku nawa za ku biya? Muku. Ni ma miji yana mun waƙa. Kullum sai ya ce mun, mata suna ganin Juwaira ba za a basu ba, samari suna ganin Juwaira ba za a basu ba, gayu suna ganin Juwaira ba za a basu ba, Juwaira gimbiya taka hankali. Muna ganewa? Duk fushi, duk fushi in kika yi ba za ki sauka ba. Ni kuma sai in ce masa, zaki sarakunan dawa, idan manya sun fito dole ƙananan dabbobi su kauce. Nauban Juwairiya, angon Juwairiya ya fito, mata a kauce. Ga sa hula, ga iya sa sutura, ka fesa turare, duk mace in ta ganka ta kauce, ido ɗaya kake gani idan Juwairiya. Allah ya taya maka, dawo lafiya. Baki iya ba ne? Eh? Oh, kin zauna ba za ki koya ba? Eh? Wallahi za ki iya. Wallahi za ki iya. Kin sani ne, wallahi za ki iya. Barin gaya muku mata, shi namiji haka Allah yi sa. Kun ga Tinubu nan da ake cewa shugaban ƙasa? Mijinki shine shugaban ƙasanki. Kun ga limamin gari? Mijinki shine limaminki. Kun ga sanata, kun ga kowa da ake gani?
Sarkin ku, mijinki shine sarkinki. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Allah ya taya maka. Wa ya bata maka rai yau yallaɓai? Dan Allah ka yi haƙuri. Bacin rai bai kamace ka ba. Duk wanda ya bata maka rai amma bai san babban mutum ba, bai san mai daraja ba, bai san mai kima ba. Allah ya baka haƙuri, yallaɓai, Allah ya huce zuciyarka. Maza ba sa fushi, Allah ya yafe mu. Ya Allah ka yafe mu, yi haƙuri yallaɓai, yi haƙuri. Kina bin shi, kina kawo ruwa. Idan ni ne ma na bata maka, ba ke bace. Allah ya baka haƙuri. Ko ma waye bai kyauta mun ba yau ɗin nan wallahi. Ko ma waye shi bai kyauta mun ba. Ki ce ba za ki iya ba? Hajiya na baki niyan aure ba ne wallahi. Ta ija. Eh? Hajiya na baki niyan aure ba fa. Ki gyara fa. Allah ki gyara. Zai fita. Yallaɓai, bari su sa maka hulanka, an sa masa hula. Ba ni turaren in fesha maka fi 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 fi. Kina bin shi da jaka, a dawo lafiya. Allah ya tsare. Allah ya baka halal. Ka ciyar da mu halal, ka shayar da mu halal, ka mana sutura na halal. Allah ya tsare maka hanya. A dawo lafiya, a dawo lafiya. Ango na Juwairiya, a dawo lafiya. Ke baki ji daɗi ba? Ke idan muka duba zauna babin kirari sai na miki takarda. Kin ɗauka zaman banza Juwairiya take? Auren nake so da gaske. Wallahi auren nake so da gaske. Ina ta roƙon Allah ya taimake ni mutu a gidan aure na. Ina ta roƙon Allah ya bani aljanna don rahamarsa. Wallahi da gaske ake yi. Na? To kun ce ba za ku iya ba, shi yasa na yi wa kaina addu'a. Za ku iya? Za ku iya? Za ku iya? Allah ya ba mu aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Jannatul ala. Tambayoyi daga cikin social media. Muna ina zuwa tukuna, barin ƙarasa rabu da 'yan social media nan. Rashin rintsa ido ko, sannan sai menene illar zina? Tana jawo lalacewar mahaifa ɗai ko? Zina na jawo ciwon al'aura iri-iri. Mun ga zina ai daga cikinta ake samo HIV ko? Wannan communicable diseases ɗin nan duka ana samu. Al'aura ta lalace, ta yi wari, ta yi waye, ko ba ka ba ne? Zina na jawo ciwon al'aura iri-iri. Zina na kawo HIV. Zina ko a'a na cinye ɓargon mutum ma, saboda ɓargon ya zama mara nagarta. Yana iya jinkirta haila, yana iya jinkirta haihuwa, yana iya kawo matsaloli daban-daban daban-daban. Mun gane wannan? Wannan a nan kawai zan tsaya yau saboda tambayoyin sun yi yawa kuma lokaci ya ɗan yi kaman na ƙara minti nawa na ƙara? Na ƙara 22. Kuma zan ansa tambayoyi kuma ina kan hanya still. Kun gane? Ni dan na gani kamar alhamdulillah. Are we together? Are we together? Hankalinku ya ɗan kwanta? Kun yafe ma mazajen da suke mana ba daidai ba, kun yafe musu? Dan Allah ku yafe. Ku yafe saboda mu samu mu musu albarka, ai musu mu ta roƙon Allah, Allah ya shirya mana su. Mu ta roƙon Allah, Allah ya ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, mana sutura na halal. Allah ya tsare mana su, ya musu albarka. Kowace mace tana kuka a gidanta, ba matan da ba ta kuka a gidan aure. Idan kika yi kuka, kika yi kuka, sai ki sharawa, ki sa turare, ki sa ki dan fito kuma ki roƙi Allah, ki dan fafata. Idan aka kore ka, zaman zawarci wahala ne da shi. Ko ba ka ba ne? Ko ba komi dai a gidanka zaka tashi ka dan dafa abinci. A takbir! Karanta tambaya ta farko. Ina godiya, ana mun fatan alkhairi da fatan na zo lafiya, alhamdulillah na zo lafiya. Tana cewa yaran suna da taurin kai, tana barin addu'a musu addu'a, yara na da taurin, suna da taurin kai. Allah ya shirya mana da su. Ina za ku je ne? Yaya dai? Ko yan agajin ku nan fa ku malama fa za mu faɗa da ke. A nuna musu mai niyyar sadaka su sa sadaka, ba sa mana surutu ne. A baba, ki daina cewa fi sabilillah, ki sun san fi sabilillah, ki dinga ba su kawai. Je.
Sai wannan na biyu tana roƙon ki, tana neman miji na gari, ka mata addu'a. Sai gashi gashi za ta yi aure sai kuma abin ya watsa.
Wata ne ta ce a taya ta da addu'a, tana neman mijin aure, mijin auren kuma na gari. Allah ya sa ke ma mata ce ta gari. Kama kama za a yi aure, aure sai ya lalace. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, muna tawassuli da wannan zama namu na yau. Ƴaƴanmu wanda ba su da mazajen aure, Allah Ubangiji ya ba su mazajen aure na gari. Zaurawan Allah ya musanya musu da na gari. Allah muna roƙon sa Ubangiji na roƙon shi mazan ma ya ba su matayen aure na gari. Ba yi addu'a ba, na ga wasu suna fita. Ina za ku? Muna ganewa, mu yi ta addu'a Allah subhanahu wataala ya ba su mazajen aure na gari.
Mu kula dan Allah wajen zagin ƴaƴanmu da la'ana da la'antar ƴaƴanmu. Yaron ki ko yana shaye-shaye, ke uwa ne. Yaron ki ko yana sace-sace, ke uwa ne. Jarabawa ne daga Ubangiji. Ya jarabta annabawa, ya jarabta sahabbai, ke baki fi ƙarfin wanda za a jarabce ki ba. Allah ya musu albarka, Allah ya shiryar mana da su. Wanda suka lalace, Allah ya dawo mana da su hanya. Mu kuma da wanda ba su lalace ba, Allah ya raba su da lalacewa. Na'am.
Sai wannan tana tambayar hukuncin matar da ta shekara 3 ba ta saduwa da mijinta, sai da ƴar uwarta ta fita a gidan kafin ta fara yarda da shi.
Me dalilinta? Ai ba mu san dalilinta ba. Abu da don akwai dalilin da zai iya sa ta ki saduwa da mijin. Dan ba haka ba ne, mun gane ko ba mu san me ba ne ko ba ma addu'a dai, amma wani lokaci zaki samu miji kwararren mazinaci ne. Ta gane kwararren mazinaci ne, tana tsoron cuta. A maimakon ta je ta sadu da shi, gwara ta zauna zaman 'ya'yanta kawai, za ta iya daurewa ta zauna. Mun gane wannan? So ba mu san me dalilin da ba ta saduwa da shi ba har shekara 3 sai da 'yar uwanta ta, ba mu sani ba. Wallahu ta'ala alam. Amma dai in dai lafiya kalau, mun san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kullum ina gaya wa mata, kar ki bari, kar ki bari in ba wani dalili mai ƙarfi ba. Akwai dalilin da zaki iya ƙaurace wa namiji, na faɗa, ba darasin da muke yi ba kenan. Amma dai mace haka kawai siddan dan jin kai surutu ya yawa. Mace haka kawai siddan ta ƙaurace wa mijinta, wallahi wallahi zunubi ne a gaban Allah. Na gama saboda ko shi ɗa namiji sha'awarsa yana iya sa shi ya zama kamar mahaukaci. Ina ba da wannan misalin. Na ga matan da wallahi mijinta ya neme ta da daddare ta ƙi, da ran shi ya ɓaci ya buga kanta a bango, mutuwa ta yi har lahira. Wallahi ba wasa ba. Buga kanta yayi. Ya zo ya yi ƙarya ce wa maciji ne wai sare ta, kishiyarta ne ta zo ta yi shaida. Ta ce ka ji tsoron Allah, duk abin da kuke yi ina ji, ka ji tsoron Allah. Ita ne ta faɗa, ya zo yadda ya ce eh, abin da ya faru kenan. Saboda haka mata mu gyara, ba za ki jika shi ki shanye ba. Muna ganewa? Ki tsafta, ki tsani cewa ibada ne mu'amalan auratayya, amma a yi shi akan ƙa'ida. Kar ya barki da yunwa, kar ya zama shi ma ƙazami, shi ma dole ya zama mai tsafta. Ba ki zo kina nan ke ma kina ji kamar zaki amai ba, hammata wari, gashi ya wani yalo yalo, ya buɗe baki wari, shi ma baya son wanka. Ke ma ki zamanto mai tsafta, shi ma ki koya masa tsafta. Ya dawo a je a yi wanka, a cire faracina, a cire gashin jiki, a sa turaren wuta, a gyara ɗaki, a zamanto ana jin ƙanshi. Allah ya rufe asiri.
Wannan na baki na suna
Tambaya ya ƙare ko? Babu tambaya? Na?
Wanda ke da shi ɗaga hannu minti 5.
Minti 5, akwai tambaya? Na?
Ana jin ki.
Babu. Sallu ala nabil karim.
Wata tana da tambaya amma ta tashi za ta same ki.
Ko a za a zo a yi godiya ai ko kafin a yi addu'a. Malama bara ki zo ki godiya.
Ga wata tana da
Na? Na? A zo a yi jawabin godiya.
Ga mai tambaya.
Me ya tambaya? To.
Tambayan nan akwai wannan tambayan, akwai wanda ta tambaya kwatankwacin haka, amma cewa su da su biyu ne, sai baya sauraron ta, amma kuma da ya ga ita ƴar uwan nata ta fita, shi baya aihuwa, sai ta fita saboda baya aihuwa. To sai yanzu ya dawo mata kuma yana son ya ringa, amma da komai bai yi ba. Ta ga mata ne kawai.
Sai ta ƙi.
Da ya dawo gare ta kuma sai ta ce ita kuma yanzu ba ta da lokaci.
Sai ta ƙi. Kun ji tambayan? Tambayan kwatankwacin wannan ne, ta ce da su biyu ne da ‘yar uwarta. Muna ganewa? Baya kula ta, baya kula ta, sai ɗayan wancan yake kulawa. Shi kuma baya haihuwa. Da wancan da yake so din yake kulawa, ta ga baya haihuwa sai ta nemi saki ta tafi abinta. Sai da ya ga wancan ta tafi tukunna, sai ya fara son wannan kuma ya fara dawo ita kuma wannan sai ta ki. Kuna ji? Sai ta ki. Abin da nake so mu sani cewa ba kowace mace da irin jarabawanta, kabarinsa daban, kabarina daban. Ba za ki je gaban Allah a ce wai baki sauke hakkinsa ba, Allah ya barki. Mun gane? Bai kyauta ba, bai kyauta ba, amma ni abin da nake duba shine ba namiji yana da wani abu, dan Allah mu gyara. Namiji yana da wani abu gefen da yafi samu. Wani lokacin zaki ga mata a buɗe. Bari in gaya muku matsalan da yake iya ja namiji ya guje mace. Muna ganewa? Na farko akwai warin baki. Na farko akwai warin baki. Na biyu akwai sakewan al'aura. Na uku akwai wannan ciwo na sanyi.
Fitan farin ruwa, wannan yalan ruwan nan, wannan kumburin, baki da sha'awa, waye waye. Sannan na huɗu, akwai mace ta kwanta iska na fita ta al'auranta, yana ba wa miji kyama. Muna ganewa? Abin da ya biyo baya, wata matan kafan ta fasau, in ta taba namiji sai ya ji kamar karta. Muna ganewa? Wata kuma tana bacci ki dinga tana kamar wata zaki, kwanciya ma bata iya ba. Mata da yawa ba su iya kwanciya ba. Kin sake ciki kamar mil 9, rigar bacci mai kyau babu, gadonki babu wani annuri, babu wani komi. Wani namiji mai kyankyami idan ya shigo ga ɗakin ki barkata haka, wallahi kina bashi kyama. Mun gane? Shi yasa ake sa nan kuma mu zamanto masu addu'a. Duk lokacin da kika yi sallah, ki roki Allah, Allah ya ɗaukaka darajar ki da kimar ki da martabar ki. Allah Ubangiji ya zauna da ke lafiya. Ki zama mai addu'a saboda Allah. In kina da kishiyoyi, Allah ya zaunar da mu lafiya. Ya Allah, kar ka sa wata mata a cikin mu ta zame ma ɗayan annoba. A ta gaya wa Allah, ta gaya wa Allah. Sai ki ƙoƙari ki gyara, ba wai kawai zaki sake yana ta bin ɗayan, ke kuma kin zama wawiya ba. Sai ki gyara. Na taɓa ba da wani labarin da wata ta ce mun in bayar. Wata ne tana zuwa gida, na ba da labarin nan wallahi saboda na ga abin mamaki a cikin labarin. Shekarar ta 18 zuwa 19 da mijinta suna zaune. Muna ganewa? 19. Ta ce da yake mijinta ba mazinaci ba ne, ba su taɓa faɗa da shi ba. In sun yi faɗa ma su da su suke share, ba a taɓa musu shari'a ba. Sai ya zo ya ce zai yi aure. Da ya ce zai yi aure, ya gaya mata, ta tafi da ita, aka siya kayan aure, aka yi komai da ita. Ran da ya auro ta ya kawo, kwana 7 farko da ya yi a ɗaki da amarya shine masifanta. Ran da ya dawo ɗaki ta ce da ya kwanta a gadonta, da ya fara tsaki kamar tsaka. Ta ce washe gari da ya sake dawo sai ya koma falo ya kwanta. Ta ce a wannan yanayin sai da suka shekara da wata 2 babu mu'amala. Ta ce aka zo aka dinga ruɗinta, kayan ɗakin ta har sayarwa take, tana bin bokaye. Kowa ya ɗauka waccan ne ta mata asiri. Sai ranan muna magana da shi, sai ya zo ya gaya min, ya ce mun bari zai kawo min matarsa, kitse ya yi mata yawa, ba ta fi wannan matar siririn taka ba. Sai ce kitse ya mata, yana faɗan haka na san meye. Mata ta zo, sai na tambaye ta, sai na ce ke ne ya ce a baki maganin riƙe ƙiba? Eh. Ke ce wani ganin kitse? Sai na ce mata a'a. Na tambaye ta su ƙaiƙayin gaban su waye, sai ta ce min eh, wani abu na fita a gabanta kamar dusa. In suka gama jima'i sai ya fito kamar dusa, suna gama mu'amala sai ya fito kamar dusa. Sai na ce mata to shine matsalar ki. Na ba ta magani, bayan ta gama shan magani sai na ɗan gyaggyara ta ne kwaskwarima. Sai na ce mata to yanzu ki koma ki ce in bai yi mu'amala da ke ba, za ki je ki za ki kai ƙaransa. Duk zagin da zai miki karki damu, saboda mu ga kin yi lafiya ko baki ba. Da aka zo aka koma mu'amala, da ya dinga halin su na maza, da ɗayan amaryan ta ji ta zo ta ce munafiki nan ka ce min tana maka wari, shine ka koma, ina jin ka munafiki, ina jin ka. Mazaje, kuna ganewa? Ya zo ya je kasuwa da rana ya dawo, amaryar tafiya ta da ta zo gida na ta zo na kuka ta sa kuka, wallahi uwar gidan da kuka ta sa, ta ce min dama ashe to ya ɗauke fa. Ta ce min dama ashe mijina ba shi da lafiya, ta ce ma ashe dama ban da lafiya ne. Kukan da take shi ne kuɗin da ta kashe a wurin bokaye da yan tsubu. So ire-iren wannan yana faruwa da yawa. Mun gane wannan?
Ba mu san ta ina na bi.
Wani wata tana tunatarwa cewa faɗa wa mata
Mun gane? Ta. Na'am.
maganar zina da kika ɗauko.
Eh.
Ko daga can ne. Sai da Ahmadu daga can ne.
Na.
Maganar zina da kika ɗauko.
Na'am.
Cewa mata su sani fa kalan namijin da ya zina da ke, kalan maniyin da ya sa, in ɓarawo ne ya ta samu maniyin ɓarawo. In ta sa ɗan fashi ne haka, In kidnappers ne haka.
Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya saka mata da alkhairi. Abinda ta ce shine mata mu sani, duk namijin da ya zina da ke, idan barawo ne baya yi ai.
Wallahi wallahi A ki ce wallahi ba mu namu yana.
Okay, idan maniyi ne, maniyin da ya amfani da shi, muna ganewa, maniyin da ya amfani da shi, in barawo ne ya ɗiga miki maniyin barawo. Idan mashayi ne ya ɗiga miki maniyin mashayi. Idan ɗan luwaɗi ne ya ɗiga miki maniyin ɗan luwaɗi. Duk mugun halinsa ya ɗiga miki a mahaifa, so zai riƙa bin ƴaƴanki. So zina masifa ce. Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Sai wannan kuma tana buƙatar ki ba ta shawari. Tana tambaya me hukuncinta, mijinta yana shaye-shaye har ya zama masa kamar hauka, ita kuma haka yasa ta ƙaurace masa har sama da wata 3.
To ba shi da lafiya kam, yana shaye-shaye. Mijinta yana shaye-shaye, ta ƙaurace masa har wata 3. Muna ganewa? Har shaye-shaye fara zama mishi kamar hauka. To kamar hauka, an tabbatar da ba shi da lafiya kan sai na taimake shi da jinya, ba za ka iya ba, ƴan wasu zo su ɗauke shi mana.
Har ta nemi ma ya sake ta.
Eh, gaskiya a je ƴan uwanta, a je a yi zama gaskiya. In dai ba zai daina shaye-shaye ba zai mata illa, ka zama da shi bai zama dole ba, wallahu ta'ala alam.
Wata kuma ta ce wai shin ya halatta ta ci gaba da zama da mijin da bayi da mafaɗi, ba mai gaya masa ya
To yaran su nawa?
Idan miji ba shi da mafaɗi, kin zauna da shi yayi shekaru, ga 'ya'ya, kin rasa yadda zaki, ko kin kashe auren mutum da ba shi da mafaɗi, haka 'ya'yanki za su lalace. 'Ya'yanki za su zama wowo a street. Muna ganewa? Ba ai ba mafaɗin nan tun farko ne ake bincike a san na yi. Amma kin je kin haifa rundunar 'ya'ya, kin bar 'ya'ya, wani problem kuma ba zai kula 'ya'yan ba tunda ba shi da mafaɗi. Su zama 'yan iska, su zama 'yan daba, ba mai ce mishi bari, zauna ki duba 'ya'yanki. Wallahu ta'ala alam.
Akwai wata tace tana da kishiyoyi biyu ne, to suka yi faɗa. To ita kuma sai tana gaishe da wanda suka yi faɗa, amma ita matar ba ta kishin, ba ta gaishe ta. Idan ta fita tana mu'amala da mutane, idan ta zo ba za ta yi.
Zaman kuna ji ko tana da kishiya ne, suka yi faɗa da kishiya. Ita ɗayan sai ta zo bayan sun faɗa bata riƙe a zuciya ba. Kullun safe aka zo ta gaishe ta, amma ta daina ansawa. Sai an je cikin mutane ta dinga mayar mata da magana. Ke baiwa Allah, kabarin ki daban nata daban. Kin fita alkhairi har a gaban Allah. Ki gaishe ta idan so dubu bata amsa ba ya rage nata. Ta je ta yi ta jefa miki maganganu, duk wacce ta isa ta ce ke Juwairiya da ke nake yi. Kin sana yi da ke zagin kasuwa, su je can su ta yi. Wacce ta kira sunanki ta ce Juwairiya da ke nake yi, to kin san da ke ake yi. Amma dan kina sayin kasuwa, ina ruwa na mahaukaciya ce, je da kiki je ki kai, ya rage naki. Kwantar da hankalinki, ki yi zaman aurenki, Allah ya baku zaman lafiya. Je jare. Shikenan. Akwai tambaya? Na. Eh. Eh. Ta. Eh, kun ji ko? Kun ji ba? Idan ya matsa, in ba zai yi ba, in kina da lafiya ke ki all the same. Mene? Za ki je ki yi zina ne? A takbir. Kuna ji? Tambaya aka yi. Shi sai ya kwanta ki kam sai ya ce here ke ki ta yi, shi ba zai yi ba. Ba sai ki yi ba, lafiyar ki kalau. Za ki yi zina ne? Za ki yi zina ne? Halal, wallahi ki yi halal, halal. Mu je, mu je, mu je. Akwai tambaya. Halal, lafiya kalau.
Me hukuncin namijin da baya zaman gari, yana gun aiki, amma a haka a waya a maganganu wani lokaci sai saɓani ya haɗa su da matansa, sai ya ce mashi kafin in iso gobe zan zo gari, kafin in zo ki tattara ya naki za ki tafi gidanku? In ya je ya dawo kuma, in ya zo sai ba zai ce mata komai ba.
Yawa, kuna ji, wannan tambayan da ta yi shine mutum ne da matarsa, baya zama a gari, yana dadewa, wata 3 baya nan. Idan suka yi waya da shi, a wayan sai su yi faɗa, sai ya ce kafin zo gari ki tattara kayan ki tafi. Idan ya zo zai ga ta, bare ce mata komai. Dama halin maza ne, tana da wayo ma, ki dake. Wallahi ba inda zaki je, ki dake a zauna lafiya. A daina mana wurge wurge hajiya a masallaci, karki mana haka. Wallahi hajiya karki mana, karki mai da mu wasu wawa. Ya za ki riga wurga musu kaya haka? A'a. A takbir. Sallu ala nabiyil karim. A daina rabo, za mu yi addu'a. To.
Wani yaron da baya son je makaranta, an yi an yi malam, wallahi inda je makaranta ka je sai a hanya. Ina son a mishi addu'a taron jama'an nan. Da kuma wata wanda ta rasu ta ce a sun aike ne a gaya miki a musu addu'a da yar uwansa ya kwana biyar.
Sallu ala nabiyil karim. Sallu ala nabiyil karim. Waye mai jawabin godiyar nan da tuntuni ba a yi ba? Malama na jawabi. Na? Na? To ai ya zan yi to bari in yi addu'a kafin ki yi jawabi, sai a kwashe kyamara yake jawabi. Sallu ala nabiyil karim. Sallu ala nabiyil karim. Matan garin Wase, za mu yi addu'a na cikin masallaci da wajen masallaci. Wannan surutun da ake yi, za mu yi addu'an ko ba za mu yi ba? اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya ubangijin sammai bakwai, ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kagi halitta lokacin da babu shi, ya di samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Kai ne Allah, kai ne Ar-Rahman wa Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Hafid, Al-Rafi, Al-Mu'izz, Al-Muzil, As-Sami, Al-Basir, Al-Hakam, Al-Adl, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Azim, Al-Shakur. Allah, kai ne Azulal wal Ikram, ubangijin dare, ubangijin yini, ahadin samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, ga bayi shi a Wase da kewaye, mun zo fadanka ya malikil mulku ya zulal wal ikram, fadan da ka isa mu gurfana a gabanka domin kai ne mai shi, kai ne ubangiji mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talauta, kai ne ubangijin da baka bukatan komai, mu ne ajizai bayinka ba buƙata, babu inda za mu je mu nema sai a gabanka. Ya Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, dan isanka, dan kudura da irada. Musulmai yan uwan mu ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wayanda ba su da ikon ci da shi, Allah ka hore musu. Masu ƴaƴa, Allah ka raya musu, wanda ba su da ƴaƴa, Allah ka ba su. Hatsaruka ya rayuwa, Allah ka raba dukkan musulmai da shi. Ƴaƴan wanda suka lalace, masu shaye-shaye, luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, sara suka. Ƴaƴanmu da ba su da ladabi da biyayya, masu taurin wanda iyaye ke kuka da su, Allah kai ne ka jarabce mu da su, Allah ka musu albarka ka shiryar mana da su. Allah ka musu albarka ka shiryar mana da su. Allah, waɗanda ba su fara waɗannan halayya ba, Allah ka tsare su, ka tsare zuri'a. Allah, ga mu a gaban ka muna roƙonka, ƴaƴanmu da yawa ba sa son zuwa makaranta. Ya Allah, ba mu san menene ba, Allah ka sani. Ya Allah, ka sa musu son Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su zama masu tarbiyya. Ya Allah, su zama masu son karatu da ilimi zai musu amfani duniya da lahira. Masu ciki, Allah ka sauke su lafiya. Mata muna da matsaloli daban-daban a gidajen auratayyar mu. Allah ka zaunar da mu da mazajen mu lafiya, ka ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da sutura na halal. Allah ka buɗa mana gabas da kudu, yamma da arewa, ka sa muna daga cikin masu shiga aljanna. Allah ka ba mu Aljannatul Firdaus. Allah ka ba mu Aljannatul Firdaus. Allah ka ba mu Aljannatul Firdaus. Ayyukan da muka yi a Ramadana, Allah ka karɓa. Ibadunmu na Ramadana, Allah ka karɓa, da sauran ibadunmu Allah ka karɓa cikin abin da ya rage a rayuwarmu. Ya Allah, ka saka wa wannan masarauta na Wase da albarka, ka yi wa sarkin garin nan albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka bashi ikon mu tafiyar da talakawansa cikin sauƙi. Alkhairin da yake cikin garin Wase, Allah ka tabbatar da sharrin da yake ciki, Allah ka kawar. Wayanda suka organizing wannan a wa'azi, Allah ka musu albarka. Malama da take kai komo a kaina daga Wase zuwa Bauchi, Allah ka bata aljanna don rahamarka, ka mata albarka da ita da zuri'anta. Abinda take nema na alkhairi Allah ka bata, na sharri Allah ka kawar mata. Allah ka zaunar da ita da mijinta da ƴan uwanta lafiya. Allah, muna roƙonka, ƴaƴanmu da ba su samu mazajen aure ba, Allah ka ba su nagari. Matan da mazajen, ka ba su mazaje da matan aure nagari. Allah, mun roƙe ka, ƴaƴanmu da suke karatun addini da na zamani, Allah ka ba su sa'a. Mazajenmu, ƴan uwanmu da suke ayyuka a waje, Allah ka ba su sa'a. Ya Allah, ka taimake mu wajen cin halal, ka raba mu da cin haram. Allah, na roƙe ka, abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu ladan baki ɗaya, wanda na yi kuskure Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu. Ya Allah, dukkan mu da muke cikin masallacin nan da wajen masallacin nan da ƴan social media, ya Allah ka san bukatun mu, Allah ka biya mana. Ya Allah ka biya mana.
Amare addu'a.
Allah ka biya mana. Amaryan nan da ango da aka ɗaura aure, ya Rabbul Izzati, ka zaunar da su lafiya, ka ba su zuriya tayyiba. Ya Allah, ka sa su fahimci juna. Ya Allah, ka zaunar da su lafiya, ka ba su zuriya tayyiba, ka zaunar da su lafiya, ka ba su zuriya tayyiba. Allah, muna roƙonka ka ba mu damina mai albarka, daminan da za mu yi alfahari da shi, ka sa abincin mu yayi kyau ya Rabbul Izzati. Wannan masifa na Boko Haram, kidnapping, bandits, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda yake nufin mu da sharri a arewa da kewaye, Allah ka san su. Ya Allah, mu ba mu san su ba. Kai ne ubangiji mai ba da mulki ga duk wanda ka ga dama. Wanda zai zama ya alkhairi a Najeriya, Allah ka san shi. Wanda yake zo ya mana raban dangi, Allah ka san shi. Allah, mun kawo kuka gaban ka, Allah ka dafa mana. Duk wanda zai zama mana alkhairi, kai ne mai zaɓen mulki, Allah ka zaɓa mana shi. Duk wanda zai zama mana bala'i, Allah ka kawar mana shi. Allah, muna tawassuli da wannan zama, muna yi wa malamin mu Dr. Abdulaziz Idris Abdulaziz, wanda ya riga mu gidan gaskiya satin da ya wuce. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansa da rahama, ya yalwata kabarinsa, ya faɗaɗa kabarinsa. Ya Allah, abubuwan da yana alkhairi Allah ka bashi ladansa, na shari Allah ka kawar masa da shi. Allah ka duba bayansa, zuri'ansa ya dai bari, Allah ka musu albarka, ka musu albarka, ya musu albarka. Allah, mu roƙe ka, duk wanda yake nufin gawarsa da shari, Allah ka sa zai bai masa alkhairi. Ya Allah, ka jibinci al'amarin da duk mamatan mu musulmai ƴan uwan su ga mu gidan gaskiya, Allah ka ji su rahama, kai haske kabarukan su. Idan namu ya zo, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙon ka sauka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabin kara marahim na zulal wal ikram. Ya Allah, ka ba wa mahaifina lafiya, ka ba shi lafiya ya rabbal izzati, ka ba shi lafiya. Da duk sauran iyayenmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah, muna roƙon ka karfa mana asiri duniya da lahira. Wanda ban faɗa ba ma Allah ka san shi, wanda yake cikin zukatanmu ma Allah ka san shi. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Wanda suka haɗa wannan wa'azin, Allah ka saka musu da alkhairi. Yan midiya, Allah ka biya su da alkhairi. Malamai, Allah ka biya su da alkhairi, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allahumma ghafirna wa liwalidayna wal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati ahyana wa amatina. Dukkanmu da muka zo wannan wa'azi da wanda muka ji, ya Allah ka mana albarka. Ya Allah ka mana albarka, kai wa zuriyar mu albarka. La man tarbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Alam anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ala kulli shay'in ilman. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها ربي على صراط المستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.